A wannan bidiyon zan nuna mana hanyoyin da na bi na samu na generating millions a lokaci ƙanƙani ta hanyar amfani da wayata. Wannan bidiyo bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyin da na bi na samu millions ta hanyar amfani da wayar hannuna kaɗai. Me ya kamata ka fara, me ya kamata ka sani, ya kamata ka yi wannan journey naka, ka biyo ni daki-daki a wannan bidiyo. Zan bayyana maka step by step na yanda za ka ɗauki wayarka, maimakon ta koma ma liability, tana ƙarar ma da data, ya zama ita za ta dinga paying ɗinka a kullum ko a wata. Naku har kullum Umar Neji cikin wannan program wanda za mu shiga cikin shirin gadan-gadan yanzu haka. Na gode. Barkanmu da kasancewa da masu kallo da sauraro a cikin wannan program na Hausa Affiliate Success Formula, wanda a wannan rana, kamar yadda na ce, duk ranar Juma'a za mu dinga yin wannan course na Hausa Affiliate Success Formula. Sannan kuma ina nan ina aiki wajen tattare course ɗin guri guda, ta yanda wanda suke buƙatar su yi sauri wajen kammala course ɗin za su samu course ɗin cikin sauƙi. Kuma zan taƙaita course ɗin ta yanda mutum zai mallake shi, zai iya gama shi a cikin wata guda insha Allahu. Amma wannan da za mu dinga yin sa public, shi ma zai zama zai tattarar da komai, inda abubuwan da za a cire abubuwa ne ɗaiɗaiku, amma kusan duk abin da ya kamata ka sani game da affiliate marketing zai tattara. Ɗan guraren da za a ɗan ciccire ɗan abubuwa ne kaɗan, amma kuma zai yi tsawo, don yanzu ma ban tsara adadin wata nawa za mu kammala shi ba. Amma kuma wanda suke buƙatar sauri, zan tattare course ɗin guri guda domin ya fi taimaka musu. A darasin yau, kamar a kowane kasuwanci, abin da yake taimakawa kowane kasuwanci shi ne mindset, tunani. Wannan ya sa duk sanda aka zo maganar affiliate marketing, duk sanda aka zo Hausa Affiliate Success Formula, Success Formula sunan course ɗin. So wannan shi ne free class na wannan course ɗin. Babban abin da za mu duba shi ne mindset. Mene ne mind? Da ƙwaƙwalwa, tunani. Babban abin da ake magana a kowane kasuwanci, babban ginshiƙi da tushen nasarar kowane kasuwanci shi ne mindset, yanayin tunaninka game da wannan kasuwancin. Babu yanda za a yi mindset ɗinka bai wuce online business is a scam, kuma dan ka shiga affiliate marketing ka samu kuɗi, ba zai yiwu. Dole sai ka canza wannan mindset ɗin na kallon online business is a scam, sannan za ka samu kuɗi. Na taɓa jin wani malami, ba sai na kama sunansa ba, yana maganar shi ta yaya za a ce wani online business ka tura wa kuma wani mutum kuɗi online ba ka ganin sa, kana kallon sa ma ya cuce ka, bare kuma ba ka ganin sa. So idan mindset ɗinka irin wannan ne, kai ta kake tunanin wani zai tura ma kuɗi? Babu yanda za a yi mindset ɗinka baka yadda ana koyon wani abu online ba, baka yadda ana samun kuɗi online ba, kana ganin ba za ka iya tura kuɗinka ka koyi wani abu online ba, ta yaya wani zai tura ma kuɗi? Kuma da zarar ka shigo online business, me kake so? A turo ma kuɗi, kuma kai baka yadda ka tura ba, so kana kallon za a cuce ka. To wanda shi ma zai turo ma, shi ma zai kalli za ka cuce shi. Wannan abu na farko kenan da ya kamata mu duba. To shi ya sa za mu yi magana akan mindset. Akwai rabe-raben mindset da nau'ukansa da wannan, wanda yau ɗin yanayin ayyuka da wasu uzurai na rayuwa ban samu na tsara na fitar da abubuwan da za mu tattauna a kansu ba. Kuma ina son wannan ajin da za mu yi ya zama aji mai muhimmanci. Kuma ina son ya zama wannan class ɗin ba na son mu yi missing ɗinsa saboda wasu uzurai nawa. Shi ya sa na ga ko da ban tsara abin da za mu yi a cikin wannan class ɗin ba, ya kamata mu yi wannan class ɗin, tunda abu ne wanda yake da alaƙa da mindset, kuma akwai littattafai da yawa da aka rubuta game da mindset. To jiya ina karanta wani littafi, How to Turn Yourself into a Life Breathing Cash Machine, yadda za ka mai da kanka zuwa ATM mai aman kuɗi. So wannan littafin Life Breathing Cash Machine, mai rai mai aman kuɗi. Wannan littafin littafi ne wanda yana da daraja mai girma, kuma jiya nake karanta littafin, sai na ga ko da ban tsara abin da zan yi ba, na ɗan yi mana briefing game da littafin.
Ba karanta littafin za mu yi gaba ɗaya ba, amma za mu tsitstsinki wasu abubuwa daga cikin littafin. Introduction ɗin littafin ya fara da "Who is Life Breezing Cash Machine?" Sai ya ce a person who knows exactly what to in order to start a business or generate money whenever he want it. In an ce Life Breezing Cash Machine, ka samo littafi ka yi jotting waɗannan key point da note da waɗannan darussa. Sai ya ce a person, mutumin da who knows exactly what to do, wanda ya san haƙiƙanin abin da zai to start a business, in zai fara kasuwanci. Wanda in zai affiliate marketing, zai digital marketing ko kowane irin kasuwanci, ya za a yi ya yi nasara a wannan kasuwancin, ya sani, ya karanta. Ba kawai kasuwancin zai don ya ga ana yi ba, ko kuma kawai don yana da sha'awa, a'a, ya san haƙiƙanin me zai yi. Or generate money whenever he want it. Duk sanda yake son kuɗi ya san ya zai yi ya samu kuɗi. Wannan shi ne cash breezing life machine. So abin da littafin ya yi alƙawarin koyarwa, yanda za ka mai da rayuwarka zuwa wannan cash breezing machine, shi ne abin da littafin ya yi alƙawarin koyarwa. So daga nan ya ce "It is my heart desire that every word in this book will help you to achieve the main reason why I wrote it in the first place." Yana daga burin raina kowace kalma a wannan littafin ta taimaka maka gurin abin da dalilin abin da na rubuta littafin don sa. Ta yanda za ka maida rayuwarka zuwa breezing cash machine. Before I go further, let me ask you a question. When people need some money, what do they do? In mutane suna buƙatar kuɗi, me suke yi? Ya ce well, the answer is that they go to the bank to withdraw some cash from their account. Kai tsaye za su je banki su yi withdrawing kuɗi daga bankin su, right? Haka ne. That is if they have money inside the bank. Wannan idan suna da kuɗi a banki kenan. If someone needs some cash around 8 p.m. at night or during the weekend, they will just walk up to an ATM machine and collect the cash since the bank will be closed by then. In yana buƙatar kuɗi da daddare kuma zai je ATM ko gurin masu POS ya cire kuɗi. Now imagine that you have cash machine inside of you. Yanzu imagine kana da machine POS a tare da kai wanda za ka juya shi duk sanda kake so ya samar ma da kuɗi a sanda kake so. The machine is always loaded and has no downtime. Kuma shi machine ɗin kowanne an masa caji. Duk sanda ka so kawai in ka ɗan daddanna shi zai kawo ma kuɗi. Wouldn't that be cool? Ya kake ganin idea? So daga abin da ya alƙawarin zai maida rayuwarka kenan. Yanzu yanda za ka maida rayuwarka ta zama kamar POS na karan kanka. Ko ATM wanda in kana buƙatar kuɗi za ka ɗan clicking ɗis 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 ɗis, ina buƙatar 100,000, ɗis ɗis ɗis, sai ka cire 100,000. To amma wani abu ne mai sauƙi idan ka bi ni da nutsuwa kuma ka yarda eh, abun mai sauƙi ne. Kamar yadda mai littafin ya faɗa. This is the main purpose of writing this book. Wannan shi ne main dalilin rubuta wannan littafi. Some years back, I was a student of a botany in one of the state university in Nigeria. Yana karatu a university ta Nigeria, yana karanta wannan course ɗin da ya faɗi sunansa botany. Needless to say, I never planned to study botany, but after 4 years of failing almighty JAMB, bayan ya faɗi almighty JAMB shekara kusan 4. So ƙarshe dai by chance ya bai da wani option, ya karanci, ya faɗa course ɗin da baya so, shine botany. In the year one, I had a very score, mainly because the courses was a combination of other courses and I was interested in like English, chemistry, physics, etc. But my grade went down drastically in year two when it dawned on me that I wasn't going to learn anything useful about becoming financially independent, especially since I was studying botany. Amma daga shekara ta biyu da aka bar courses na chemistry da related courses da waɗannan, sai ya fara ganin grade ɗinsa ya fara yin ƙasa. Kuma musamman ya fara tunani akan course ɗinsa ba zai taimaka masa gurin ya zama financially independent, ya zama ya dogara a karan kansa wajen fuskar kuɗi ba. To it's what around that time that I began to invest more of my time and more and more of money in books and training that talk about money Making or doing a businesses. A wannan lokacin sai ya fara investing ɗin kansa, siyan littafi ne, attending training, wani course ne wanda zai taimake shi gurin samun kuɗi da kuma cika wannan burin nasa. Nan point ɗin da nake so na baku, a lokacin ya samu wani mindset guda ɗaya: ba abin da kake samu sai ka ba da wani abu. Yana buƙatar samun kuɗi da yanda zai samu kuɗi ya zama independent financially, amma me ya fara yi? Siyan littattafai. Saboda garbage in, garbage out. Ta'alimi yana cewa: تمنيت أن تمسي فقيها مناظرا بغير عناء والجنون فنون، وليس اكتساب المال دون مشقة تحملها، فالعلم كيف تكون. Ya ce: تمنيت أن تمسي فقيها مناظرا, ina burin na zama faƙihi da za a dinga munazara da shi a ilimi, بغير عناء, ba tare da na sha wata wahala ba. Sai malamin ya ce masa: والجنون فنون, a gaya wa wannan mutumin da yake son burin ya zama malami ba tare da wata wahala ba, الجنون فنون, hauka fanni fanni ne, ya zaɓi a wane fanni yake a mahaukata, ya zaɓi wane gidan mahaukata ne ya fi dacewa da shi don mahaukaci ne. Ya ce: ليس اكتساب المال دون مشقة, ai ba a taɓa samun dukiya ba tare da wahala ba, فالعلم كيف يكون, ta ya ilimi zai samu? Ai dole sai ka sha wahala. بقدر الكد تكتسب المعالي ومن رام المنى سهر الليالي. Gwargwadon wahala ake samun biyan buƙata. ومن رام المنى, wanda yake neman ɗaukaka, سهر الليالي, ya hana idonsa bacci. Sai ce: تركت النوم ربي في ليالي لأجل رضاك يا مولى الموالي. Na bar bacci a ido ne a idanuna, ya Ubangiji, لأجل رضاك, dan neman yardarka, يا مولى الموالي. فوفقني إلى تحصيل العلم, ka datar da ni zuwa samun ilimi, وبلغني إلى أقصى المعالي. Wannan suna daga baitukan da nake jin daɗin karanta su, musamman lokacin da nake makaranta. Sai ce: My courses mate and some of my friends got worried about my crashing grade and tried to give me some advice, but I was already too deep into my own thought about generating money independently. Abokansa suna ba shi shawara ya kamata ya dawo ya mai da hankali kan karatu, ka ga yanzu shekara ta biyu ake, bai kamata ka tsaya abubuwa su dinga lalacewa haka ba, ai kamata ya yi. Suna ta ba shi wannan shawara, amma shi ma ya yi nisa, kuɗi yake nema kawai, so yake zama financially independent. Ku bi mu daki-daki mu gani ta yaya ya zama financially independent. Abu ne mai sauƙi kuma kai ma za ka iya. Sai ya ce: I began to invest more and more of my time that come into more and more of any money that come into my hand into my financial education, including my school fees. Daga nan duk kuɗin da ya zo hannunsa, ya ce zai sa shi a wannan harka ta financial education. Har ta school fees ɗinsa ya sa ya danne su, ya sayi littattafai, ya ci training, attending seminars duka. Saboda su shi so yake zama financially independent. In fact, in taƙaice maka zancen, there was a particular day when all the money I had with me was only 1,700. Ya ce akwai ranar da kuɗin da yake da shi gaba ɗaya 1,700 ce. I had no food in my room and I was hungry. Ya ce bai da abinci a ɗaki kuma yana jin yunwa. I wanted to get a restaurant as soon as possible, but on my way I came across a book have been looking for. I have been looking for. Ya ce sai ya taho zai tafi restaurant, tunda a ɗalibi da yake hostel kuma yana jin yunwa, kaga yana buƙatar, bai da kuɗi, yana buƙatar ya je ya ɗan yi siyayyar abin da zai ci ko na ɗan kwana 2 zuwa ɗan sati ɗaya. Abin da yake da shi 1,700 ne, ya nufi restaurant da niyyar siyan abinci. Sai ya ga littafi, ya sunan littafin wanda yake ta neman littafin? Sunan littafin Multiple Stream of Income by Robert G. Allen. It was priced at 1,600, yana da 1,700, kuɗin littafin 1,600. Babban magana. Sai ya ce: I bought it immediately. Kai tsaye bai yi wata wata ba, sai ya siya wannan littafin. I forgot about the food. Sai ya mance maganar abinci. The remaining hours of that day was spending consuming the content of the book.
Duka awanninsa na wannan ranar sai ya ƙarar da su yana karanta wannan littafin instead of consuming food, maimakon ya zama ya ƙare su a nemo abinci da abin da zai ci ko ya ɗan dinga ci kwana 2. The funny thing is that I only understood of what I was reading from the book at that particular time. This was the first book I bought that taught practical means of making money. Ya ce wannan shi ne littafi na farko da ya siya wanda ya koyar da practical means na samun kuɗi. Before that time, I have read a lot of books on motivation and financial wisdom. Na karanta a lot of books akan motivation da financial wisdom. But books like Think and Grow Rich by Napoleon Hill, Master Key to Rich, Over the Top Zig Ziglar, You Can Reach the Top by Zig Ziglar, The 21 Success da wasu da yawa. And a lot more. Since then, I have learned so many techniques about generating cash on demand from so many people. Tun wannan lokacin ya koyi abubuwa da yawa a kan yadda zai generating cash a sanda yake buƙata daga mutane da dama. These techniques works both offline and online. Waɗannan dabaru da ya koya suna aiki online da offline. And they have been responsible for helping me to make money and live comfortably without having a job. Kuma sun taimake ni wajen samun kuɗi. Na rayu rayuwa mai ‘yanci ba tare da samun aiki ba. Turning yourself into a life based cash machine and maintaining that status is a journey. Ka mai da kanka zuwa kamar ATM da zai dinga samar ma kuɗi a sanda kake so is a journey, tafiya ce, hanya ce, ba ƙaddara ba ce. Wannan wani zai iya fahimtar ta ba daidai ba, amma haka ne. Amma mu ci gaba da karanta littafin, akwai dalilai da zai gamsar wanda za a fahimci wannan magana. Ai Allah ya ce fas'alu ahlal ilmi ta'allam fa innal ilma zainul li'ali, komai sai ka nemi iliminsa. So idan ka nema, babu yanda za a yi baka nemi ilimin abu ka samu, baka nemi ilimin abu ba kuma ka same shi yanda ya kamata. Saboda hatta duka rayuwar nan da muke yi, ilimi ba sai lallai abin da yake a makaranta ba. Duk wanda ka gani da kuɗi, kafin ya samu wannan kuɗin akwai wasu hanya da ya bi da wasu process wanda in zai gaya ma su, in za ka bi irin wannan hanyar kai ma za ka iya kaiwa ga wannan nasarar da in dai Allah ya taimake ka. So wannan shi ne abin da yake nufi. Amma babu yanda za a yi ba a dare ɗaya ko kawai a farka daga bacci ake kuɗi ba. Is a journey, tafi hanya ce. This is due to the fact that you have to keep increasing your capacity. Wannan kuma in kana buƙatar wannan hanyar, daga abin da za ka yi, sai kana increasing capacity ɗinka. The amount of the money you can generate, sai ka increasing a mindset ɗinka kuɗin da za ka iya generating, sai ka increasing ɗin wannan. Kuɗin da za ka iya riƙewa sai ka increasing ɗinsa. Idan mindset ɗinka abin da za ka iya riƙewa naira dubunnai ne, in ka samu miliyan, to zuciyarka, wannan mindset ɗin sai ya san yanda ya zabtare wannan 900,000 ko ta miliyan ɗin nan, ya dawo da kai zuwa level ɗin mind ɗinka, to sannan za ka iya managing kuɗi. 100,000, almost 900,000 daga cikin kuɗin nan sai ka ɓatar da su ba tare da ka san me kai ba. Saboda iya mindset ɗinka a wannan lokacin bai wuce samun dubunnai ba. Don haka iya capacity da za ka iya riƙewa a wannan lokacin 100,000 ce. Don haka mindset ɗinka sai ya zarto inda zai cire 900,000. A jiya muna chat da wani, sai yake maganar shi sanda ya fara crypto, in yana ji na zai fahimci da shi nake. Duk abin da ya samu zai je ya sayi waya. In kai masa gori, in kai masa gorin waya, zai je ya nemo babbar. In aka yi launching sabuwa, zai nemo irinta. Ba a taɓa masa gorin abu ba sai ya je ya yi, saboda shi a mindset ɗinsa a wannan lokacin bai kai ya riƙe waɗannan kuɗin ba. So don haka dole a komai, a ko mene ne, duk rashin amfaninsa, kawai zai ɓarnatar da kuɗin a cikin wannan abubuwan. Wannan ne abin da ya faru da shi a wannan level ɗin. I still get new lesson and training every day about this part of my life. Kullum ina ɗaukar darasi a wannan rayuwar tawa. Wallahi kullum darasi take zama min. Kullum darasi cikin darasi nake.
Whenever you become a life breathing cash machine, what happens is that you suddenly become confident about money issues and you no longer have money worries. Sanda ka zama ATM ko POS da za ka yi clicking, ka zama machine ɗin POS da za ka yi clicking ka samu kuɗi duk sanda kake so. So buƙatu na kuɗi ko damuwar kuɗi, you no longer have it, ka fita daga cikin wannan list na buƙatu na kuɗi ko damuwa na kuɗi. So let me explain what I mean by that. Bara in bayanin me nake nufi. Let take a look at what the majority of people out there do when it comes to the issue of the money. Mu kalli abin da mutane sukan fiye yawan yi in aka zo batu na kuɗi. The normal routine is that you go to school to study a course or become an apprentice to learn a skill that you can now use to get a job or self-employed. Normal routine, abin da ake yau da kullum, abin da yake yawan faruwa. Za ka je makaranta ka yi JAMB, ka yi WAEC da NECO, ka samu ka applying jami'a, ka samu course da za ka karanta, in ka gama ka nemi aiki, ko kuma ka ɗan koyi wani skill da kana sa ran za ka zama self employed, ko kuma ka nemi aiki. Wannan shi ne abin da kowa yake yi. Wannan shi ne rayuwar dukkan kusan al'umma. Wanda za ka je makaranta, ka yi karatu, ka samu aiki, ko kuma wasu aikin hannu ne za su je su gun wanda ya iya, su zauna su koya, in sun gama su nemi shagon kansu, su zauna su cigaba da su yi aure da iyalansu da wannan. Wannan shi ne normal routine na rayuwar al'umma gaba ɗaya, haka ne ko? Mu cigaba da tafiya. The catastrophe about this is that the world we live in has changed and is still changing. Matsalar wannan normal routine da yake kowa yake tafiya a kansa guda ɗaya ce: rayuwa ta canja, duniya ta canja, muna yanzu 11, muna yanzu 21st century, komai ya canja. Amma me abin baƙin ciki, tsarin karatun da ake wa ɗalibai a jami'a, wanda ake a makaranta, bai canja ba. Abin da yake tun 1990s shi ake koyarwa a 20s. So in today's world, the competition in the labour market has made it difficult for even people with master degree to get a job. So yanzu a wannan duniyar da muke ciki ta yanzu, wanda kullum ana graduating dubunnan ɗalibai a jami'a, dubunnai masu tarin yawa, ana graduating almost kusan all over the Nigeria, kusan over 1 million student, babu guraben aikin da za su samu. Sai ya zama mutum mai masters yana wahala da ƙyar wurin samun aiki. Ƙarshe za ka dinga ganin masu masters ne wasu suke jan adaidaita sahu. Not only that, ba ma iya wannan kaɗai ba, the majority of people who get job didn't make enough money. Wanda suka samu aikin su ma ba su samu kuɗi isasshe ba. In ka kalli albashi, albashi ne abin rainawa. Har albashin professor, in ka kalla, albashi ne wanda abin rainawa ne duka. To subsist and enjoy their lives the way they would love to. Don haka duk abin da suke samu, ba sa samun kuɗin da za su iya jin daɗin rayuwarsu yadda suke so. And because they are not, wannan matsalar ta faru ne saboda they are not life breathing cash machine. Kai kuma yanzu in kana saurara ta, za ka koyi sirrin da za ka zama cash breathing machine. They wake up each day, kullum da safe za su tashi, and go to work hoping that they will not be fired and hoping that their employer will increase their salary. Kullum za su tashi da safe, sun yi makaranta, in teaching suke, da safe sun tashi sun yi aiki, kullum sun fita. Meye burinsu? Kar boss ɗinsu ya ce na kore ku. Meye burinsu? Gwamnati ta ce mun ƙara albashinku. When people like this lose their job, it's almost like hell for them because of two reasons. Idan mutane irin waɗannan suka rasa aikinsu, zai zama kamar wutar jahannama ce a wajensu saboda dalilai guda biyu. It is tough out there when it comes to getting another job. Akwai tsauri sosai yanzu su je neman wani aiki, don wallahi babu shi. Da ƙyar Sai sun yi da ƙyar za su samu wani aiki. Haka duk wanda ya rasa aikinsa akwai matsala. But people have no idea about what they can do to make money. The only way to make money, they have been taught to look for a job. In sun rasa wannan aikin ba, na biyu, matsala ta biyu, ba su da wata idea akan yadda za su samu kuɗi, saboda abin da kawai suka sani a game da kuɗi shine a samu aiki. Wannan shine normal routine kawai. Kawai babu yadda za ka samu kuɗi sai ka samu aiki. So ka ga in suka rasa aiki, sun rasa komai. So now, don't get me wrong, kar ka fahimce ni ba daidai ba. Getting job is not a bad thing. Aiki, ka je ka yi aiki ko ka yi aiki ƙarƙashin wani ba abu ne mara kyau. Muna buƙatar, we need people to work at job for our economy to run smoothly, don tattalin arzikin ƙasa ya tafi yadda ake buƙata. Ana buƙatar dole wasu su je su yi aiki. Ana buƙatar lauyoyi domin kare haƙƙin ƙasa da waɗanda aka zalunta da masu rauni da wani. Ana buƙatar daktoci domin lafiya. Ana buƙatar ‘yan jarida, ana buƙatar direbobi, ana buƙatar ‘yan sanda, ana buƙatar malamai domin tattalin arzikin ƙasa da rayuwar ma ta yiwu. Haka dole sai an nemi aiki. Ba ina nufin getting job is a bad thing. Amma me, bayan kuma neman aiki kuma akwai dole sai an samu wanda suke mayaƙa, soldiers, wanda za su kare haƙƙin ƙasa. Domin ita ma ƙasa idan ba ta da mayaƙa za ta yi collapse. So bai kamata kowa ya zama ma'aikaci ba babu mayaƙa. Waɗannan su ne entrepreneurs, su kuma su suke samo wa mayaƙa ma'aikata sana'a. Su suke building opportunity, suke gina damammaki, wasu su samu sana'a ƙarƙashin wannan damammakin. So ana dole kowane layi ana buƙatar sa. Allah ya sa an fahimci me nake cewa, kar a fahimci karatun ba daidai ba. But if you want to live a life that is void of money worries, you must not totally depend on job as your only means of getting money, because let's face it. In kana son rayuwa wacce take mai ‘yanci, ba ka dogara 100% akan aiki ba. In an economy like Nigeria, making many employees are not usually treated very well. A Najeriya mafi yawan ma'aikata ba a biyan su yadda ya kamata. Da private da public ma'aikata sukan yi spending kusan wata 4 ba a biya su ba. Ya ce ɗan uwana ya yi aiki a sananniyar gidan TV, ba su biya shi ba, da shi da wasu junior staff, na tsawon wata 4. Da ya duba a gefen sai ya ga cewa ai abu ne kawai normal da yake faruwa a wannan ma'aikatar. Mafi yawan wasu watanni ma'aikata suna zama ba tare da an biya su ba, kuma ba sa yin ƙorafi saboda suna tsoron kar su rasa aikinsu. When you do not have the skill that allow you to turn on your internal life cash machine and make money on demand, you are left to the mercy of the others, government, your employee and the economy. Ya ce predator or prey, a yanzu wannan mafarauci ko abin farauta. The tiger step last in the jungle. One of the major understanding about life that I try to fit into the eyes of the people around me is either you like it or not. It made of two group. Rayuwar da muke ciki, in ka kalli mutanen da muke rayuwa da su da yanda rayuwar take, ko ka yarda ko kar ka yarda, rayuwa ce ta haɗa da ɓangarori guda biyu. Ba ina nufin mutum da dabba ba, ina nufin mafarauci ko abin farauta. A wannan rayuwar da muke ciki a yanzu a 2026, ko kai ko ka zama mafarauci ko ka zama abin farauta, babu na uku. Game da dabbobi, ba su san a wane ɓangare suke ba, ba su da option game da su zama mafarauta ko abin farauta. Dabbobi masu ƙarfi su ne ababen farauta kan dabbobi marasa ƙarfi. Amma ga mutane, muna da dama da za mu zaɓi abin da muke so. Muna zaɓen mu zama predator ko mu zama prey. Muna da dama mu yi zaɓi, amma mafi yawan mutane sun yarda su zama ababen farautar mafarauta, Ba su yarda su zama masu farauta ba. Saboda wannan shi ne normal routine. Rayuwarmu tana son, mafi yawan mutane muna son abin da yake mai sauƙi. Duk abin da aka ce yana buƙatar karatu, yana buƙatar jajircewa, yana buƙatar wahala, yana buƙatar dagewa, yana buƙatar, za mu ji ba ma son wannan abu. Duk abin da za a ce kai za a sha wahala, za mu ji kai mu abu ne muke sauƙi muke so. Wannan ne zai sa wani da ya tsaya ya karanta ma littafi minti 30, gwamma ya yi ma chatting ko ya shiga ya kalli TikTok, saboda kallon TikTok abu ne mai sauƙi, karanta littafi a gunsa abu ne mai wahala. Wannan shi ne normal routine. So how do you know if you are predator or a prey? Ya za ka san cewa kai mafarauci ne ko abin farauta? Kai abin farauta ne sanda ka dogara da gwamnati, lallai ita za ta baka aiki, ita za ta kula da kai, ƙasa ta lalace, fetur ya yi tsada, kaza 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 kaza, da wannan ƙorafe-ƙorafen, kai mafarauci ne, kai abin farauta ne, ba mafarauci ba. Ba lallai ka yarda ba, amma akwai mutanen da su ba su yarda da, ba ruwansu da ƙasa ta lalace, gwamnati ana ta graduating babu aiki, su kaza, ba ruwansu da wannan. In fact, su suke samar da ayyuka. In fact, duk litar mai za ta koma lita ɗaya ta koma ₦2,000, ba su da wata matsala akan wannan. Ba ina faɗar wannan kawai ba ne, ni na ga mutanen da suke kamar haka, kamar yadda yake rubuta da a littafin. Bara mu ɗan yi tunani akan wannan. Yanzu a ce misali litar mai ta koma ₦100, ₦1,000 duk lita. Normal routine abin da za a yi, za a tafi za a yi nation wide strike, za a je yajin aiki na ƙasa gabaki ɗaya. In aka je aka dawo daga wannan yajin aikin, me za a yi na gaba? Gwamnati za ta yi biris ta yi shiru. Sai aka yi shiru aka gani dai man nan dai ba za a saukar da shi ba, sai a kuma yajin aiki karo na biyu. Ana neman ma'aikata, gwamnati ta ƙara albashi. So sound normal, right? It is because that what you have been made to believe. It is because that is what you have been made to believe. Wannan duka wannan saboda abin da aka dogara da shi, aka yarda da shi, tsarin da aka sani aka saba. Life start to take a new turn when you begin to see things from different perspective. Amma rayuwa tana canza akalarta gaba ɗaya sanda kake kallon abubuwa ta wata mahangar da wani salon daban. Another way to think about this theory of predator and prey is to think about Charles Darwin evolutionary theory of natural selection, which was coined survival of fittest by a man known as Herbert Spencer. Ta hanyar da za ka iya tunanin wannan shi ne in ka kalli kamar survival of fittest, masu ƙarfi su suke rayuwa. Ko a dabbobi, wanda dabbobin da suke da ƙarfi su ne su suke rayuwa, su ji daɗi, suke farin ciki, suke walwala. Wannan zai ƙara maka proving na wannan theory na prey and predator. You can fight it all you want, but things won't change because of you are fighting. That is the way the world was made to operate. The fittest people survive and enjoy, the weak people suffer and die. Masu ƙarfi survive and enjoy, talakawa suffer and die. Ko ka ƙi ko ka so. Masu ƙarfi za su yi daɗin rayuwa, mara ƙarfi yana cikin wahala, kuma zai ci gaba da zama a wahala, kuma zai ƙare a cikin wahala, kuma zai mutu a cikin wahala, ko ka so ko kar ka so. Haka Allah ya tsara rayuwa, haka rayuwa take. And mind you, kuma ka sani, in na ce masu ƙarfi ba ina nufin masu ƙarfi na gaɓoɓi ba, ina nufin wanda suke da clear business sense, suke da sense na tunani mai kyau akan kasuwanci, wanda suke making a lot of money and who will use that money to do whatever is important to them, kuma suke amfani da wannan kuɗin su yi abin da yake mai amfani. Su waɗannan su suke rayuwa suna cikin jin daɗin rayuwarsu. People with a lot of money have plenty option available to them in life. Mutanen da suke da kuɗi suna da damammaki da yawa na samun kuɗi, suna da damammaki da yawa a rayuwarsu, tunaninsu is versatile, ba tattare ba ne guri guda. Wanda suke da kuɗi kaɗan suna da ƙarancin tunani, Suna da ƙarancin bincike, suna da ƙarancin dube ko lissafi game da yadda za su samu kuɗi a rayuwarsu. Wanda yake da kuɗi da yawa shi ma yana lissafi akan yadda zai samu kuɗi a rayuwarsa. Wannan yana daga bambancin talaka da mai kuɗi. Wanda duk ya samu kuɗi, ba in dai ba kuɗi wanda ya same shi by luck ko kuma na gado, wanda ya tsaya ya yi fafutuka ya samu kuɗi, yana kullum tunaninsa yadda zai ƙara faɗaɗa hanyoyin samunsa, ya ƙara yin kuɗi. Talaka kuma mafi yawa baya tunani akan rayuwarsa, kawai ya tashi kawai normal routine, aiki yake fita, ya tashi ya fita, ya dawo ya ci abinci ya kwanta, da safe ya ƙara fita, that's all. Tunaninsa bai san amfaninsa ba. Ya zauna ya yi tunani, bai san wannan ba. A yi haƙuri idan kalmomin sun yi zafi, ba daga ni ba ne, daga abin da nake karantawa ne, a yi haƙuri. Amma kuma shi ne haƙiƙanin abin da yake gaskiya. But again, the good news is that, amma labari mai daɗi shi ne kana da dama, kana da zaɓi har yanzu ka zama predator ko ka zama prey. Idan kana tuƙa BMW X6 misali, mota ce, aka shiga cikin go slow, just take some time and observe the look of the people around you, especially those in cracked cars. Kawai ka duba ka kalli yanayin mutanen da suke gefenka, musamman masu motoci lalatattu, waɗanda suke a mashina, waɗanda suke a ƙafa. You will see that their faces are usually filled with a lot of hurt, but that doesn't change anything. Oh, but does that change anything? No. Za ka kalli fuska cike da damuwa game da masu manyan motoci. Amma hakan baya canza komai. Duk sanda a society kawai kalla ka ga wanda ake ganin kamar suna da kuɗi, ake kallon ko ƴan mafia ne. Ka kalla za ka ga ƴan unguwar ransu a ƙullace yake da su. Amma hakan baya canza komai. Wannan shi ne normal routine, haka tsarin yake. Ko ka yarda ko kar ka yarda, hakan ba abin da zai sauya. If you currently earn 30,000, in kana samun 30,000 a wata, kana damuwa da boss ɗinka da yake samun 350,000 a wata. Hakan ba zai canza komai ba saboda kana damuwa da boss ɗinka da yake samun 350. In fact, you may be even get fired if your boss find that you are annoyed with him. Za ma a kore ka ne idan boss ɗinka ya gano kana damuwa da shi. So za ka yi pretending eh kana son boss ɗinka da wanda ƙarya kake, za ka yi pretending kana jin daɗin rayuwa, kana son albashin da kake, ka san da ƙarya ne. Amma ka yi tunaninsa a wannan hanyar, idan ka yi tunanin ka fara increasing kanka, ka fara sauya kanka, ka fara kawo canji a kanka, kana ganin abubuwa ba za su canza ma ba? Abubuwa za su canza. Zai zama za ka dogara da kanka. Ba za ka ƙara dogaro da boss ɗinka ba. So wannan shi ne duka abin da za mu yi. Duk da ban tsara abin da za mu yi a course nan ba, amma daga wannan shimfiɗar ta wannan mai littafin, farkon abin da za mu samu a wannan mindset ɗin, mu yarda cewa idan mun gyara tunaninmu, muka tsaya muka yi wa kanmu aiki, za mu yi achieving abin da muke buƙata. Akwai wani group na affiliate marketing wanda ba zan faɗi sunan group ɗin ba saboda wasu da yawa members ne a group ɗin. In na faɗi sunan group ɗin an san shi. Sai wani ya posting yana taya wani murna fara affiliate marketing. Kuma Allah ya sa wannan marketing da ya yi rijista, course ɗin ya yi rijista a 11,000. Allah ya sa wannan marketing da affiliate marketing da ya yi rijista, Allah ya sa ya zama silar arzikinsa. Allah ya kawo masa buɗi da ya gama duk wasu addu'o'i da ya yi na koɗa shi. Sai wani a comment sai ya yi tagging na wannan abun, sai ya ce, mene ne? Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Saboda shi duka a nasa perspective ɗin da yanda yake kallon al'amuran, an yi masa ‘yan dabaru, aka ɗan lallame shi, aka ɗan lallaɓa shi, aka amshe kuɗinsa. Da aka amshe kuɗinsa, yau shekara kaza ba wani sauyi da ya samu. Yau shekara kaza ba wani canji. Don haka shi ma wannan da ya shigo Hanyar da aka bi aka yi masa kenan, an kalallame shi, an amshe kuɗinsa. Don haka sai shi ma ya zo ya bi layi. Daga wannan kalmomin "Allah sa zama mabuɗin arziki", shi kenan, ba abin da zai iya yi a nasa perspective ɗin kenan. Saboda ko da yanda yake gani a group ɗin ana turowa, wane ya ce yau na yi cash out a sati, Balfas sun biya ni, Selar sun biya ni, Rocket sun biya ni, gani yake waɗannan kuɗi ne wanda wasu nau'in mutane daban za su iya samun sa, amma ban da shi. Ire-iren su ba za su samu ba, saboda mindset ɗinsu bai ginu akan za su iya samu ba. There is a decision that you have the power to make and nobody will make it for you. Don haka dole sai ka yarda cewa eh, affiliate marketing nawa ne, eh, zan iya affiliate marketing, eh, akwai kuɗi online, zan iya samun kuɗi online, eh, digital marketing gaskiya ne, zan iya yin digital marketing. Sannan za ka fara canjawa, kuma wannan kai za ka yi wannan, ba wanda zai ma. In zan tara ma duka ilimin duniya, idan ba ka yi wa kanka wannan aikin ba, wannan sanin ilimin nan ba abin da zai ma, ba abin da kuma zai sauya a rayuwarka. Dole sai ka sauya tunanin wannan tunanin naka na banza da shirme, sannan za ka ga sauyi a rayuwarka. Dan ka san komai na yanda za ka samu kuɗi, idan tunaninka bai tafi akan cewa za ka iya samun kuɗi ba, ba za ka same shi ba. Wai akwai a course ɗina na Ultimate Smartphone Video Mastery, akwai wata da ta yi purchasing, ina ji in tana bibiya ta yanzu za ta fahimci da ita nake. Sai ta biyo ni DM ta ce, "Sir, duk abin da ka faɗa game da yadda za a samu kuɗi na bi na gwada, amma har yanzu shiru." Kawai na yi dariya, na ce ci gaba da koyo, ki ci gaba da gwadawa. Saboda rayuwa abu ne guda ɗaya. In misali kawai aka ce hanyoyin samun kuɗi online hanyoyi ne guda 30, kawai sai ka bi ta ɗaya, ka bi ta biyu, ka bi ta uku, duk ka bi ka gwada. Kana gama 30 ba ka samu kuɗi ba, kawai sai ka ajiye, ka ce ai ka gwada duk bai ba, dama ta ya zai yi? Saboda kana gwadawa ne da niyyar kana yi za ka samu kuɗi. Amma in ka mai da shi hanyoyi ne guda 30, yi tsari. Kullum zan ɗabbaƙa abu guda uku a cikin hanyoyi 30 ɗin nan. Ko ƙaddara ma kullum zan yi abu guda ɗaya a cikin hanyoyi 30 ɗin nan, kullum zan yi guda ɗaya tsawon kwana 30. Ka ga duk shekara ya zama wannan routine ɗinka ne. Imagine, babu yadda za a yi ka yi wata 4 kana wannan abu a jere consistently. Kullum kana gwada hanyar samun kuɗi online tsawon wata 4, kullum ka ɗau abu guda ɗaya, kullum ka gwada shi ba tare da ka samu ka yi sale ba, ba zai yiwu ba wallahi. Ba zai yiwu ba kawai. Haka rayuwa take. Duk abin da kake so, kana so ka dage ka ci gaba da yi, ka kuma tsari, ka yi wa kanka tsari akan wannan abu. Ba randomly za ka zauna ka rayu ba. Ka siyi course da zai koya ma graphic design, ko course da zai koya ma affiliate marketing, ko da zai koya ma video editing. Ba za ka taɓa samun canji a rayuwarka ba sai kai tsarin game da yadda za ka karanta wannan course ɗin. Ba zai yiwu kawai sanda ka ga dama ko kawai lokacin da ka ga ba ka komai sai ka ɗan ɗauko course ka ɗan duba bidiyo. Can sai bayan wasu watanni ka ɗauko ka kuma duba, sai ka tuno inda ka tsaya ka ci gaba. Wallahi ba abin da za ka fahimta a wannan course ɗin. Ba abin da za ka fahimta, kuma a ƙarshe ba abin da za ka yi achieving. Wallahi ba abin da za ka yi achieving, ɓata lokacin ka za ka yi kawai. Can sai dai wani course ɗin ya zo ka ƙara rushing ka siya, amma ba lokacin dubawa. Amma yi wa kanka tsari, tsaya ka ɓata lokaci duba, sai ka ga sauyi. Karanta, iya ka koya, za ka ga sauyi, za ka ga canji. Amma ba ka da lokacin da za ka iya karantawa ko ka duba, ba abin da zai sauya by chance. I have found out that the best way to get rid of money worries is to master the raw act of making money and making it work for you. Hanyar da za ka yi mastering kuɗi, ka fita daga damuwar kuɗi, ka san hanyar da za ka san, ka koyi yadda za ka same su, ka san yadda za ka sa kuɗi su yi ma aiki. To in ka san wannan, ka fita daga damuwar kuɗi. Kuma wannan in ka san wannan zai ma aiki both offline da online. Zan bayyana duka komai da haƙiƙanin abubuwan da nake nufi idan mun faɗa cikin karatun.
Yau ban tsara abin da zan ba, amma ina ganin littafin nan da muke yi zai taimaka mana da yawa. As a life breathing cash machine, you do not have to make yourself uncomfortable just to make a living. Life breathing cash machine wanda yake tare da kai zai baka ƙarfin kai making decision mai kyau a duk lokacin da kake so game da kuɗi, kuma ka samu quantity na kuɗin da kake so. Kuma quantity ɗin abin da kake so ya dogara da girman tunaninka da buƙatunka na kuɗi. Zan tattauna game da wannan later. I hope you get the idea and I hope this book will bless you, will bless your life in a way you never thought possible. Kuma ina sa ran wannan littafi, ni kuma a wannan sai in ce ina sa ran wannan tattaunawa da muke za ta taimaki rayuwarka. So who this book is for? Littafin nan na waye? Ni kuma a nan sai in ce wannan tattaunawa da muke ta wace? Ga waye wannan tattaunawa take? Sai ce, "I wrote this book for anyone who has the desire to distinguish themselves from the masses of people who struggle each day to make the small amount of money they use to pay through life." Na rubuta littafin ga duk wanda yake damuwa, yake struggle akan ya samu kuɗi bai samu ba, wannan littafin nasa ne. Wanda yake so ya koya kuma ya ga sakamako, wannan littafin nasa ne. Ni dama ban yadda da school certificate ba, so kana da A ne ko kana da F ba ruwana. In dai kana son ka ga canji a rayuwarka, wannan littafin naka ne. Ba littafin nan ba na mace ba ne ko namiji, kawai in dai kana neman canji, wannan littafin naka ne. Tsoho, yarinya, babba, ƙarami, wanda bai karatu ba, mai karatu, PhD, professor, it doesn't matter. If you are secondary school drop out, all that doesn't matter. Is your level of the all what is matter is your level of desire. Burinka da damuwarka shine kawai. Ya kake so ka fita daga wannan matsalar ta rashin kuɗi, ya kake so kuma ka dinga samun kuɗi? Kawai shine kawai, in dai kana da wannan damuwar, wannan littafin da wannan bidiyon da kake kalla a yanzu naka ne. Wannan ya tuna min akan ƙissar Julius Caesar wanda na karanta sanda ina makaranta, wanda ya bayani game da buri ko damuwa mai kyau game da kuɗi. Game da labarin wannan, Julius Caesar ya jagoranci army, sojoji, rundunar mayaƙa zuwa Ingila. Sanda suka sauka a Ingila, sai ya ga cewa ba su da wani option kawai sai su yi nasara. He had to win at all cost. Kowane duk farashin nasara, duk tsadarsa, sai sun yi nasara kawai. So sai ya nuna musu cewa babban ƙudurinsu da fitowarsu a wannan karon shi ne nasara ko mutuwa. So he burn all the ship, they brought them to England right before their eyes. Dukkan jiragen da suka taho a kansu sai ya ƙona su. Ka ga ba maganar komawa, kawai a yi nasara. His objective was, burinsa was not a hope or a wish, but a hot desire. Buri wanda yake hot, mai zafi, that was bigger than anything else, wanda ya fi komai. This is the type of desire you need to have if you really want to win, and that is the only thing you need. Wannan shi ne abin da ya kamata ka samu in kana buƙatar ka yi nasara. Kana buƙatar ka yi nasara a affiliate marketing, zama akwai wani abu da yake ƙara ingiza ka, zama kana da buri mai zafi game da abin da kake so ka yi achieving. Wannan littafin, ko in ce wannan bidiyon da kake kalla, zai canza rayuwarka ko kuma ba zai canza ba. Wannan kuma amsar kai kaɗai ne za ka iya ba da amsar. Sai mai littafin ya ce mutane uku ne za su karanta wannan littafin. Akwai wanda zai karanta na farko, wanda zai karanta ya comment ya ce, "Eh, wannan Allah ƙara basira, mun gode, madalla da shawarwari, kana taimakawa." Masu kallon bidiyon nan kuma su ma irin haka ne. Akwai wanda zai kalla iya wannan kawai a comment, "Mun gode, Allah taimaka, mun ji daɗi," shikenan. Wanda kuma wani zai kalla ya shiru.
Bai yi comment ba, bai yi liking ba. A nan ina recommending domin ƙarfafa mana gwiwa game da wannan, idan kana son mu ci gaba da irin wannan karatun a wannan tsarin, ka danna mana like, sannan kuma kai mana comment na yanayin ya ka fahimta da abin, ko kuma me kake ganin za mu haɓaka domin a samu nasara gaba ɗaya. Ina kake ganin da kurakurai da za mu gyara? Sannan kai mana like, kai mana subscribing wannan channel idan kai baƙo ne. Kaso na biyu kenan, wanda za su kalla ko za su kalli wannan bidiyon za su wuce ko ba liking, ba comment, ba magana, ba sharing, sun karanta sun wuce. Kaso na uku kuma, su kuma su ne wanda su kuma za su saurare ni kuma su aikata duk abin da na faɗa. Wannan kason su ne wanda za su saurare ni, su ɗauko biro da takarda, suna rubuta abin da suke ganin zai iya sauya rayuwarsu, suna jotting. Idan an gama, sai su zauna su yi tunani game da yadda rayuwarsu za ta sauya, su yi taking action. Wannan su ne kaso na uku. Don haka ba ni zan zaɓa ma a wane kaso kake a wannan gidajen ba. Wannan amsar taka ce kawai, a wane kaso kake a cikin wannan gidajen taka ce. Ya ce ba ni dama na baka labari a black man known as SB Fowler. Wane ne SB Fowler? His story was one of the stories that helped me to strengthen the mindset that anyone can indeed move from position of a prey to a predator. Wannan yana daga labarin da ya ƙara ƙarfafa ni, ingiza ni daga barin tunanin zama abin farauta zuwa mafarauci. Regardless of how bad their condition may be. Fowler was born in 1905. An haife shi 1905. Iyayensa mafarauta ne guda biyu. A ƙuruciyarsa abin da duk ya sani shi ne consistent want, tsananin buƙata, and deep poverty, da matsanancin talauci. But all that changed when his mom was about to die. Amma komai na rayuwarsa ya canza a sanda mahaifiyarsa take jinyar rashin lafiyarta na wafati. A gadonta na rashin lafiya, she said to Fowler, "We shouldn't be poor." Bai kamata mu zama talakawa ba. SB, kada ka, don't ever let me hear you say it is God will. Kar ka kuskura na ji ka ce wai Allah ne ya yi mu a talakawa, ko Allah ne ya so mu talauci muka zama talakawa. We are poor only because father never developed the desire for anything else. Mun zama talakawa ne saboda baba bai da wani buri ko kuma wata damuwa akan ya mallaki wani abu ko ya samu wani abu. Wannan ne abin da ya maida mu cikin matsanancin talauci. Saboda baba ya zaɓi kai noman routine da sauƙi, bai zaɓi ya tunani game da abin da zai iya inganta rayuwarmu ba. Haka ta gaya wa ɗanta. Wannan kalmomi kaɗan suka canza komai, suka canza rayuwar ɗan gaba ɗaya, wanda ya samu buri na zama kuɗi. And this desire soon turned into an obsession. Daga nan kuma komai ya canja daga wannan burin da yake da shi mai zafi akan samun kuɗi. Low or desire, you can be, have or do anything that you want only if you want it hard enough. This desire compelled him into making plans and getting into action, and soon he became the first black multimillionaire in Africa. Wannan desire da ya samu a wannan lokacin, da wannan hope da ya samu, da wannan damuwa, da wannan ƙarfin gwiwar da mahaifiyarsa ta bashi akan lallai yana buƙatar komai ya sauya gare shi, komai ɗin ya sauya, komai ya sauya. Shi ne yanzu baƙi wanda yake multimillionaire a America. In kana buƙatar waye baƙi multimillionaire, SB Fowler was black multimillionaire a America. So once again, will this book change your life? So me multimillionaire, wannan bidiyon zai canza rayuwarka, wannan littafin zai canza rayuwarka? Amsar, it depends on you. Kai kaɗai za ka iya ba wa kanka wannan amsar. So will you start the journey? Za ka fara tafiya? Za ka fara affiliate marketing? Wannan kai kaɗai za ka ba kanka amsa. Ana samun kuɗi a affiliate marketing? Za su samu kuɗi? Wannan kai kaɗai za ka ba kanka wannan amsa. Ana samun kuɗi online? Ba a samun kuɗi online? Zan iya samun kuɗi online? Kai kaɗai za ka ba kanka amsa. Wannan ni wannan kwasa-kwasan zan iya yin su ko in daina su?
Kai kaɗai za ka iya ba kanka wannan amsar. Daneji Academy da nake following, in ci gaba da following ko kuma ta cika min waya da saƙonni, kai kaɗai kake da wannan amsar. Matsalar ka ce wannan. Abu ne da ina da lokacin duba wannan abubuwan ko ban da lokaci, wannan duk kai kaɗai kake da wannan. Notice all the keyword in this three question is you. Duka amsar kai ne kawai. It all start if you read this book till the end. This is the number one. Duka kuma amsa wannan tambayar yana farawa idan ka ci gaba da bibiyar darussan da za mu yi daki-daki. Insha Allahu rayuwarka za ta sauya, za ka ga canji. Wannan yana biyo bayan ci gaba da bibiyar a darussan da za mu dinga yi a duk ranar Juma'a. It's not the size of the dog in the fight, it is the size of the fight in the dog. Mark Twain. Years ago back in his school, one of my course mates saw me reading Robert Kiyosaki book Rich Dad and Rich Dad Poor Dad. He didn't waste time to tell me how he feel bored reading the books and he couldn't make it to the middle. Where he got it wrong when he was when where he got it wrong was when he told me that I will soon get bored reading the books too. He was wrong. Ya ce ya tuno sanda yake a makaranta ana karanta littafin Kiyosaki akan Rich Dad Poor Dad. Wani abokinsa ya ce kuma shi ya tsani karanta littafi, yana shi ma zai daina, kawai abu ne na lokaci. I have now read the book over 20 times simply because we have different desires. So if you are able to indeed read this book to the end, that will give you an idea of how you really want to get this part of your life handled. By the way, this book may contain a lot of grammatical errors or phrase and sentence that grammarian will frown at it. By the way, wannan littafin ko wannan bidiyon da nake yi akwai errors da yawa a grammar, na sani ni ma. Akwai kalmomi da yawa da ban yi spelling daidai ba, akwai kusakurai, akwai mistake da yawa. So idan damuwarka yin waɗannan kusakuran da gyara su, ci gaba da ƙoƙari. A gaishe ka, aiki aiki yana kyau. Akwai sanda na yi class akan farkon class ɗin da na yi akan wannan smartphone video mastery, sai wani ya ce, "Masha Allah, abu ya yi kyau, mun gode. Amma akwai grammatical errors da kurakurai. Akwai being aka ce being ne ko kaza ne?" Duk ya dinga ai kaza an ce kaza kaza ne. Na ce a gaishe ka, sannu da ƙoƙari. Iya matakin da ya sani kenan, iya kuma bibiyar da ya yi, ya bibiye ni domin waɗannan abubuwan, to a gaishe shi. Har aka gama class ɗin ba abin da ya koya, ba abin da ya iya, saboda me? Bibiya yake domin gyara. So idan kana bibiya ta don wannan, a gaishe ka, ci gaba da aiki. Mun gode. Gyara, Allah saka da alheri, mun gode, muna jinjina. Ban iya ba, ban taɓa yadda na iya ba. Koya nake kuma har gobe koya nake. Kuma insha Allahu mai koyo zai iya, amma dai ban iya kuma har yanzu koyo nake. So in kai mun gyara ina gode, saboda dama ɗalibi ne. Duk ɗalibi ko yana son gyara, domin da gyara ake ƙwarewa. Domin kuskure ba matsala ba ne. Rashin gyara kuskure shine matsala. Yana daga babban matsalar society ɗinmu shi ba sa encouraging wanda yake ƙasa ya ɗaga. Wanda yake so ya koyi Turanci, maimakon ka ƙarfafa masa gwiwa akan ya iya Turancin nan. Babbar damuwar da society mu yake a ciki shine duk sanda yayi magana da Turanci sai ka nuna ba daidai yayi ba, ai kaza zai ce. Sai ka sai na ga sai gaba ɗaya ma bai da confidence, bai da wani sha'awar yayi magana da Turanci. Sai ya dinga tsoron jin yayi Turanci saboda yana yin magana za a gyara masa. Shi kuma amfanin yare, in ka fahimci saƙon da mutum yake so, shi kenan za ka iya ba shi amsa ku ci gaba da magana a wannan yaren. In ana yi wa mutum haka, a hankali based on yanda kake ba shi amsa zai fahimci ga kurakuransa, shi da karan kansa ya dinga gyarawa. Kuma zai ji a ransa, kai, ai tunda ma yanzu da wane ma yanzu suna Turanci har wane ya fahimce shi, har ashe yanzu ya kai shege, shi ma yanzu ya iya Turanci. To daga nan zai fara jin kansa, yes, yana koya, zai iya. Amma ana kallon ka ka iya, yana ma Turanci don ka ƙarfafa masa gwiwa, ka nuna kawai kar ya ma magana da Hausa. Turancin nan bai iya ba, kawai bai iya ba. Ka ga kana cire masa hope akan abin da yake so ya koya.
Wannan ya cuci da yawan mutane ba su iya Turanci ba. Saboda Turancin nan na farko ba shi ne yaren da aka haife mu ba, koya muka. So kamata mu zama mu taimaki wasu su koya, mu taimaki wasu su iya in muna so mu ma mu ga sauyi. Na ga kusan awa 1, bara in cigaba in taƙaice abubuwan don ya zama na zo wata gaɓa wacce za ta zama ita ce muhimmiyar da za mu yi mahallin shahid. If you are reading for the purpose of picking out these errors rather than learning from, in kana saurara ta domin kawai ka cire kurakurai da mistake, enjoy your life, ka ji daɗin rayuwarka. Madalla, aiki na kyau, a gaishe ka, sannun ka da ƙoƙari. Sai mu ce Dandalin Academy tana gaisuwa da gyaran kurakurai. Mun gode. This book also contain a lot of quote from Holy Bible and other people whose word have influenced me. In case you are not Christian, don't ignore the Bible quote. What is important is the wisdom in each quote. I wish you the best. Sai aka shiga part one. Ku ɗan bani dama, mun yi awa 1. Amma ya kamata in ɗan ƙara motsa mu a wannan littafin. Sannan ina so kowa ya rubuta min a comment section. Sati mai zuwa, ran Juma'a kenan, mu ci gaba da karanta wannan littafin ko kuma na tsara abin da yake darussan karatunmu mu yi wannan darussan, ko kuma in a rubuta min a comment section. Mu ci gaba da karanta wannan littafin da muke yi a haka, ko kuma in zo da tsarin darussanmu na affiliate marketing mu fara tattauna su. A rubuta min a comment section. Me aka fi so, a ci gaba da wannan karatun a haka ko kuma har a gama wannan littafin, sannan sai in tsara darussan da za mu yi, sai a fara ba su daki-daki, ko kuma na fitar da darussan da za mu yi mu fara su, wanne aka fi so? Abu na ɗaya da aka rubuta min shi a comment section. Sannan abu na biyu, in ba da hard copy na wannan littafin, siya ake, ba kyauta ba ne. Na ba da hard copy, na tura muku hard copy ɗin littafin a group da description na wannan channel ɗin, ko kuma in ci gaba da karanta muku littafin a yanda muke karanta shi a haka, ko kuma na ba ku hard copy ɗinsa na ci gaba da karanta muku, ku gaya min a comment section. Mark you, ku san ku ji wannan daga gare ni. Idan ban ga comment ba, wannan abin da na ɗauko yau zan ajiye shi. Sati mai zuwa za mu shiga tsarin abin da yake shine tsarin darussan mu. Idan kun rubuta min comment, to based on your comment zan duba na ga me ya fi dacewa, domin kullum as a coach ko kuma as a content creator, ba abin da kake so kake yi ba, kana duba abin da mutanenka suke so kake yi. So based on your comment za ku gaya min abin da kuke so. Idan ba ku yi min comment ba, zan tafi akan abin da nake so, ma'ana duk abin da nake so kuna so. So zan tsara abin da yake na darussan. Saboda yau na tsara, tunda ba na son ya zama ranar ba mu yi komai ba, shi yasa na tsara mu yi wannan kawai. Kuma wannan class ɗin zai zama awa 2. Za mu fara yanda muka fara shi ƙarfe 8, za mu gama wannan class ɗin ƙarfe 10. Ka ga 8, 9, 10, za mu yi class ɗin nan na awa 2, za mu tashi. By the way, za ka iya sauraron class ɗin kowane lokaci tun da tsawon sati ne. Ka ga har zuwa sati mai zuwa za ka iya kai ta saurara, za kuma ka iya sauke bidiyon in ka kwana yau, gobe ka ci gaba. By the way, sati mai zuwa za mu iya, in muka ƙara awa 2, za mu iya covering littafin, ko kuma mu ƙara kamar upper week, mu yi masa zama biyu ko zama uku ko zama huɗu, mun yi covering littafin, ya danganta. Amma wannan ya biyo bayan comment ɗin da kuka yi min. Kuna jin daɗin abin da ake, a ci gaba? Kuna ganin hakan zai iya sauya rayuwarku? Kuna ganin akwai damammaki a cikin abin da muke yi, a ci gaba? Ko kuna ganin babu damammaki, ɓata lokaci ne, surutai kawai nake, a ƙyale, ba a buƙatar wannan? It depends on you. By the way, ni na karanta littafin kuma na yi min amfani a rayuwata. Hakan ma ya ishe ni. Position yourself, part one na wannan littafin, position yourself to become a life breathing cash machine. Ya za ka yi positioning kanka ka zama kana iya generating kuɗi a sanda kake so, kuma a lokacin da kake so, kuma adadin da kake so. Wannan shi ne part one na littafin. Mun gama introduction kusan awa 1. Sai ya ce section one.
It all start with you and your belief system. Duka wannan yana farawa daga kai da kuma abin da kai believing da shi. Kuma wani yana daga gaskiyar abin da ba a gaya wa mutane. Mafi yawa masu kamar sai da courses na affiliate marketing, ko kuma za a ce ma za ka samu kuɗi online, abin da mafi yawa ba sa gaya wa mutane shi ne ba fa abin da za ka samu sai fa ka canza kanka. Don haka ba mu za mu samar ma da kuɗi ba, kai za in ka canza kanka to za mu gaya ma abin da za ka samu kuɗi. In aka gaya wa mutum wannan, definitely ya san zai yi aiki gurin sauya tunaninsa. Ba ka buƙatar ka tsaya ɓata lokaci, ka san zai fara sauya tunaninsa. Sai a zo sai a ɗan yi wani bidiyo na minti 20 kawai a ce ga shi nan, wannan zai gyara ma tunani, ga rabe-raben tunani, ana buƙatar ka sa tunanin arziki. To tunanin arziki, ya za ka sa tunanin arziki? Ai sai an koya ma. So ba a koya ma yanda za ka sa tunanin arziki ba. Ka karance course da biro da takarda daga farko har ƙarshe, amma tunanin arzikin nan ba a sa ma shi ba. Tunanin za ka samu kuɗi online ba ka fahimce shi ba. Ka dai kalli bidiyo na minti 30 baka, wataƙila ma ka kalli bidiyon sau uku ko sau huɗu, ka rubuta komai ka haddace, amma baka fahimci cewa fa wannan bidiyon da ka kalla yana nufin tunaninka ya sauya ba. Komai ka gane, komai ka iya. To amma saboda tunaninka bai sauya ba sai ka zo kana tambayar, na gama course ɗina, meye gaba? An koya ma yanda za ka yi Facebook, an koya ma yanda za ka yi WhatsApp, an koya ma yanda za ka yi duka, amma tambaya kake meye gaba? Saboda me? Sanda ka karanta littafin, tunaninka da kai ba su sauya ba. Ka ga dole ka tambayi meye gaba. Akwai there are two ways people think when it comes to money. Akwai hanya biyu da mutane suke tunani sanda aka zo batun kuɗi. Hanya biyu ne mutane suke tunani in an zo batun kuɗi. Duka kowa da kowa da ka sani yana da wannan tunanin guda biyu game da kuɗi. Some people think money is scarce. They think it is only for some special people, and some other people think there is a plenty of it to go around if you know how to reach out and grab your share. Akwai wanda suke tunanin kuɗi yana da wahala, kuɗi babu kuɗi a gari, wallahi ƙarshen shekara akwai rashin kuɗi, ko gari ya ci wuta, kowa ka tambaya babu, ana wahala, rayuwa tai tsanani, gwamnatin nan azzalumai ne, mun zaɓe su domin su taimaka mana, amma yanzu ga shi nan rayuwa tai tsada, komai ya ɗaga, ga shi ba kuɗi a hannun jama'a, komai ya ɗaga. Don haka suna kallon, akwai wanda a gefe guda suna tunanin duk fa yanda ake wannan cashless ɗin, duk sanda yanda ake wannan no cash ɗin, akwai fa kuɗi, akwai kuɗi a hannun jama'a, wallahi da kuɗi. Don haka kawai aikinmu yanzu mu san ‘yan dabarun da za mu yi, mu san yanda za mu yi, mu san tunanin da za mu yi mu samu rabonmu, amma wallahi da kuɗi. Mu ba mu yarda babu kuɗi a gari ba, wallahi da kuɗi a gari. Kawai bara mu yi tunani ya za a yi mu samu share ɗinmu, a ɗan ba mu percentage, ba mu ce ka ba mu duka ba, ba mu rabonmu. Akwai masu wannan tunanin. So a cikin wannan ɓangare guda biyu sai ka zaɓa a ina kake, kana ɓangaren wallahi gari babu kuɗi, ko kuma kana ɓangaren wallahi gari da kuɗi, aikina kawai yanda za a yi na samu rabona. A wanne kake a ciki? The unfortunate news is that the majority of people think that money is something that is scarce and that is greed for them to even think of having plenty of it. Wanda suna tunanin ai buri ne, ka cika buri, kana da dogon buri, kana da kwaɗayi, kana da haɗama, ka fara tunanin kai sai ka tara kuɗi, ai kai mai haɗama ne. Sai ka samu kuɗi kai tunanin kai yanda za ka samu kuɗi, ai kai haɗamamme ne, kai greedy ne. Kana cikin wannan masu tunanin, a gaishe ka, ci gaba. Kana kallon masu kuɗi a matsayin haɗamammu, kana kallon masu dogon buri, kana kallon su a matsayin wanda in aka je, don akwai masu, kana kallon masu kuɗi a matsayin masu wanda in aka je lahira su ne ‘yan wuta, a gaishe ka, sannun ka da ƙoƙari. Ko kana kallon kuɗi dama ce da za ta iya sauya rayuwarka, kana kallon kuɗi dama ce za ta iya samar maka da gidan aljanna. Ko kana kallon kuɗi a matsayin shaiɗanu ne. Kana kallon kuɗi a matsayin Larabawa suna cewa iza ta menene iza ra'aita su'ubatan fi maɗalabin fahmil su'ubatahu ala dinari wa ba'asu fi ma tashtahihi fa innahu sahalun yulayyinu quwwatal ahjari. In kana kallon wahala a neman wani abu, fahmil su'ubatahu ala dinari, ka ɗauki wahalar ka ba wa kuɗi wannan wahalar abu. Fa innahu sahalun yulayyinu quwwatal ahjari, kuɗi yana da taushi, duk taurin dutse, yulayyinu quwwatal ahjari, duk ƙarfinsa, yulayyinu quwwatal ahjari, zai tausasa ƙarfin dutsen nan. Don haka duk abin da kake ganin neman sa da wahala, ka ɗauki kuɗi ka bashi, zai nemo ma shi. Wannan baiti ne na Larabci da Larabawa suke faɗa, gwanin magana a Larabci. On the other hand, ta wata fuska kuma akwai mutanen da suke kallon who don't just think that money is plenty, they also believe that they have the ability to attract as many as possible of it for them. Wanda suna kallon kuɗi is available, suna tunanin kuma suna kallon suna da idea da za su iya samun rabonsu a ciki. Which of these two groups do you belong to? A waɗannan group ɗin a wanne kake? Kai da kake saurara na a yanzu, na tabbatar ka rubuta a waɗannan group ɗin a wanne kake, na san ka sani. Your answer is what is going to make the remaining of the content of this content report useful. Amsar ka ita za ta mai da abin da sauran abin da zan faɗa mai amfani. Money is one subject that has sense of irony attached to it. People spend all their entire lives working to get money. Kowa ya sani mutane suna rayuwa gaba ɗaya rayuwarsu don a samu kuɗi, amma suna behaving kamar kuɗi wani abu ne wanda yake shaiɗani ko kuma abin sharri ko kuma abu mara amfani. Ta yanda kullum mutum zai tashi, kullum ya fita neman kuɗi, kullum an fita neman kuɗi, amma kuma ba a tsayawa a ɗan faɗaɗa tunani game da yanda za a samu kuɗi, kamar samun kuɗin bai da wani amfani ko kuma samun kuɗin sharri ne. Ka taɓa jin wata magana da ake cewa "Money is evil"? Kuɗi tushen sharri? Ka taɓa jin karin wannan maganar, kuɗi tushen sharri? It is saying that was developed and spread by people with a poverty mindset. Wannan ko kuɗi su ne ginshiƙin halakar da bawa da irin wannan. Wannan shi ne kalmomi da suke yaɗuwa ga waɗanda suke da poverty mindset. Idan muka shigo cikin darasin, za mu yi bayani game da poverty mindset. An ɗauke wuta. Idan muka ci gaba da karatun, za mu yi bayani game da wanda suke da poverty mindset, wanda suke da mindset na talauci. Wannan shi ne mindset na talauci, kana kallon kuɗi kawai na Allah ya yi kuɗi kawai, wanda yake da kuɗi Allah ne ya yi shi mai kuɗi. Kai talaka, Allah ne ya yi ka talaka. Don haka ba ka da wani option, ba abin da za ka yi, kawai ka rayu, ka ci gaba da rayuwa, ka ci gaba da abin da ka ci gaba da fafutukarka. Duk wanda ka gani da kuɗi, kawai Allah ne ya yi shi mai kuɗi. Kai da kake talaka, Allah ne ya yi ka mai kuɗi kuma yana son ka. Don haka tunda Allah yana son ka kuma ya yi ka mai kuɗi, kawai ci gaba da rayuwa. Wannan shi ne poverty mindset. Kana kawo wani abu za a ce ai wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ai ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, ai Allah ya rubuta komai, Allah ya tsara. Eh, duk na yarda Allah ya rubuta komai, na yarda duka Allah ya tsara komai, amma Allah da kansa baya taimakon bawa sai bawa ya taimaki kansa. Wa ma inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya sauyi ga mutane sai sun sauya wa kansu. Gyara ba zai zo ba sai ka gyara wa kanka. Ba abin da zai canja a karan kansa, dole sai ka canja.
Wannan akwai a hadisi ina ji Annabi yake cewa za a rubuta ayyukan bayi, ɗan wuta, ɗan aljanna, kowa za a rubuta. Sai wani yake cewa Annabi, to izan nattakilu, ai kawai tunda haka ne sai mu dogara. Sai Annabi ya ce kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Allah ya buwace kowa, ya hore kowa ya yi abin da aka yassare masa dansa. Wanda yake ɗan aljanna sai Allah ya buwace ya dinga ayyukan aljanna, dama shi ne ƙaddararsa. Wanda yake ɗan wuta sai Allah ya huwace ya dinga ayyukan wuta. Amma kuma kawai ka zauna ka ce ba za ka yi ba. Ai a yin shi ne zai nuna a wane layi kake, meye ƙarshen ka. A yin da kake shi zai nuna aƙibarka ta ƙarshe. Haka wannan mindset ɗin banzan tunani ne. Amma ka yarda cewa Allah da ya yi talauci ya yi arziki, ya yi masu kuɗi ya yi kuɗi. In ka koyi abin da zai iya sauya rayuwarka, Allah zai iya sauya ma rayuwa, kuma rayuwarka za ta iya sauyawa. Za ka ga canji wallahi. In ka yi believing cewa in ka san ilimai da ya kamata ka sani game da kuɗi, hanyar samun kuɗinka za ta ƙaru kuma za ka ga canji a rayuwarka. Wallahi za ka ga canji. Wallahi za ka ga canji. Amma in ka tafi akan kuɗi na wasu mutane ne, kai da Allah ya yi ka a talaka ba ka da wani option. Kamar yadda wallahi haka za ka ƙare. Wannan shi ne maganar SB Fola da babarsa ta ce masa, babanmu kawai tunaninsa abin da ya maida mu cikin talauci, babanmu tunaninsa kawai mu Allah ne ya yi mu cikin talauci, don haka ba mu da wani option. Kawai in safiya ta yi in je gona in noma, in dare ya yi na gaji in zo in kwanta in bacci. Washegari in ƙara tafiya in noma, dare in kwanta in bacci. Wannan ne ya maida babanmu cikin talauci. Da babanmu ya tsaya ya yi tunani akan cewa fa babban abin da Allah ya halitta shi ne tunani. Babban abin da Allah ya halitta ita ce ƙwaƙwalwa. Don haka in dai ana buƙatar a yi nasara, sai an yi tunani game da ita. So meanwhile, the real saying which comes from the Bible is that magana yadda take, marubucin littafin Kirista ne. So musulmi ne kake saurara ta ko Kirista ko ma wa, doesn't matter. Ni dai kawai ina abin da yake a gabana, saƙon da ke cikin littafin wanda yake delivery. The love of money is the root of all evil. Son kuɗi shine tushen dukkan sharri. Haka maganar take. Wannan yana nufin sanda ka so kuɗi sosai, kana da matsanancin son kuɗi, kuma kana son ka same shi ta kowace hanya, zai iya haifar da kai wajen yin duk wani abu na sharri samun wannan kuɗin. Kuma wannan maganar ita ma tana da wani ɓangaren da za mu iya kallon ta da shi. Haka ba iya matsanancin son kuɗi ba, za mu kalle ta ɓangaren lack of money as well is the root of all sort of evil. Rashin kuɗi tushe ne na dukkan wani sharri. Kamar ba iya son kuɗi ne yake tushen sharri ba, rashin kuɗi shi ma tushe ne na dukkan sharri. Yanda son kuɗi sosai zai iya sawa ka yi dukkan wani abu na sharri, haka ma rashin kuɗi sosai zai iya sawa ka yi dukkan wani abu na sharri. Ko ka yarda ko kar ka yarda. Da yawan mutane suna kidnapping, su yi robbery, su yi kisan kai, a yi sata, a yi fashi, a yi damfara, duka saboda me? Sun rasa kuɗi kuma suna buƙatar su samu kuɗin nan ta kowane irin hanya. To wannan sai ya sa su yi duk abin da yake na ƙarfi gurin samun wannan kuɗin. Don haka, haka rayuwar take. Don haka rashin kuɗi, wannan son kuɗi ko rashin kuɗi su ne tushen dukkan sharri. Don haka shi kuɗi a karan kansa ba sharri ba ne. Kuɗi a karan kansa, samun su ko tara su ko tara trillions of money ba abu ne mummuna ba. Ka fara sanin wannan, ka ji wannan kuma daga gare ni. Ka fi Ɗangote kuɗi ba abu ne mummuna ba, ba abu ne abun gudu ba. Wanda zarar mafi yawa wanda suke a poverty mindset, in an ce in aka ce Allah ya ba mu kuɗi kam, kawai mutum ya zo ana zaune kawai sai wani ya ce, "Allah ba mu kuɗi kamar na Ɗangote." Wanda yake da poverty mindset zai ce ba amin ba, in na samu kuɗi kamar Ɗangote ai na halaka. So shi tunaninsa wannan kuɗi masu tarin yawa halaka ce. Tunaninsa in ya samu kuɗi kamar na Ɗangote wuta zai shiga.
In ya samu kuɗi kamar Dangote, ya halaka. Saboda me? Yana tunanin money is evil, kuɗi halaka ne. Ba haka ba ne. Money can do anything all by itself. Money can do anything all by itself. Kuɗi a karan kansa baya komai. Idan ka tara kuɗi kamar na Dangote ko ka fi Dangote kuɗi ko ka zama tara kuɗi kamar Bill Gates, hakan baya canza komai, ba kuma ya yin komai. Wanda yake da kuɗin shi yake determine what it is being used for, ya za a yi, me za a yi da kuɗin kuma ya za a yi da su. Amma shi kuɗin a karan kansa bai da wani nasa ɓangaren. A karan kansa kawai takardu ne ko waɗansu wasu abubuwa ne da aka ajiye ko wasu lambobi da suke a account ɗinka masu suna kuɗi. A karan kansa ba komai ba ne. Wasu takardu ne a account ɗinka ko wasu takardu ne a hannunka ko wasu lambobi ne a account ɗinka su ake cewa kuɗi. Wanda kai da kake da su kuma za ka yi amfani da su gurin abin da kake so. Don haka kai da kake da kuɗin kai kake determine wannan kuɗin ya zama alkhairi ko ya zama sharri. Amma ba kuɗin ne yake a sharri ko alkhairi ba. Za a yi wa bawa hisabi akan duk abin da ya samu. Babban ginshiƙin ka kana musulmi ka tabbatar da cewa duk abin da ka samu halal ne. Duk yawansu in ka tabbatar kai halal ka samu kuma ka yi amfani da wannan halal ɗin da ka samu gurin yin abin da yake mai kyau. Wanda yake tunanin ya ganka a wuta, ka ce a gaishe shi. Wanda yake tunanin a lahira azaba za ka sha, ka ce a gaishe shi. Saboda babban ginshiƙin in an tambaye ka game da kuɗinka, halal ne. Me kai da kuɗinka? Ka yi aikin alkhairi. Wallahi aka je lahira ka fi talakawa masu tarin yawa da babu kuɗin kuma ba su tsaya sun yi ibada ba. Amma kai ga kuɗin ya samu, ka yi alkhairi da su kuma ka yi ibada. Mun karanta a hadisi, ina ji wasu suka kawo Annabi ƙara, suka ce zahaba ahlud dusuri bid darajat, masu kuɗi fa sun tafi da lada. Masu kuɗi sun tafi da lada ake kawo Annabi wannan ƙara. Suna sallah yanda muke sallah, su yi azumi yanda muke azumi, kuma suna sadaka, ba mu da kuɗin da za mu yi sadaka. Suna zakka, ba mu da kuɗin da za mu yi zakka. Suna hajji, ba mu da dukiyar zuwa aikin hajji. Nan misali daga waɗanda suke kamar wajen Saudiyya, mu za mu ce suna da hajji, ba mu da kuɗin da za mu je aikin hajji, kuma aikin hajji 8 miliyan da wani abu. Su suke gina tuƙa-tuƙa, su suke gina masallaci, su suke kaza. Duka suka kawo waɗannan ƙorafe-ƙorafen, masu kuɗi suna kaza, suna kaza, ba mu kuma duk ba mu da iko. Ka ba mu wani abu da za mu yi mu fi su. Sai Annabi ya ce ku dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah 33 bayan sallah. Masu kuɗi suka ji suka ce to wallahi mu ma ba za a bar mu ba. Su ma suka fara subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah 33 bayan sallah. Sai suke da ta ƙarshen la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Sai Annabi suka dawo da ƙara suka ce wallahi Annabi, sahabban nan fa, masu kuɗin nan fa daga cikin mu sun ji wannan maganar, su ma sun fara subhanallah walhamdulillah ɗin nan. Yanzu ya za a yi? So muke fa mu fi su a ranar lahira, mu fi su. Sai Annabi ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala Allah ce ke ba wanda ya so. Ni na ɗauki kuɗi a matsayin fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala Allah ce yake ba da ita ga wanda ya so. Naka in ka ɗauke sa a fadlullahi yu'tihi man yasha, naka a karan kansa ba sharri ba ne, ba aibi ba ne, ba halaka ba ne. Idan Allah ya baka su, sai ka yi aikin alkhairi da su. For instance, misali, one person may use his money to build hospital and school to help other people live better lives. Misali, wani zai amfani da kuɗinsa ya gina asibiti, ya gina makaranta, ya gina abubuwa na alheri da zai taimaka mutane su rayu cikin jin daɗi, a yi ta masa addu'a. Wannan addu'ar da za a yi ta yi masa, ka san inda za ta kai masa a ranar lahira? Wannan asibitin da aka gina, duk mara lafiyan da ya zo aka ba shi magani ya warke, ka san ladan da zai samu? Ka san alfanun da wannan asibitin zai masa? Idan ba ka da kuɗin da za ka yi wannan, ka isa da aikin da za ka yi, za ka samu wancan, za ka samu waɗancan ladan? Ka ga ya zama nan ba source of income ba, ya zama source of lada. Ya gina wani source of lada da zai dinga samun lada har ƙarshen rayuwarsa. In ba ka da kuɗi za ka samu wannan source of lada? Dole sai ka yi aiki da hannunka tuƙuru wurin kai ka samu abin da za ka samu lada, kai a matsayinka na baka da kuɗi, na talaka.
Shi kuma mai kuɗi, yanda yake da hanyoyi da za su kawo masa kuɗi ba tare da ya yi aiki da hannunsa ba, haka yake da hanyoyi da za su samo masa lada ba tare da ya yi aiki da hannunsa ba. Ka ga ta ko'ina ya fi ka. A duniya ba sai ya je ya goya jaka ko ya ɗauki gatari ya je gona ya yi faskare, ya je ya ɗauki gatari ya je faskare, ko ya ɗau fatanya ya tafi noma ba sannan ya samu kuɗi, ba sai ya yi wannan ba. Yana da hanyoyin samun kuɗi dubunnai suna nan suna kawo masa kuɗi. Sannan ya gina ayyukan alkhairi suna kawo masa lada dubunnai. Ka ga ya fi ka a duniya, in kuma aka yi wasa kuma ya fi ka a lahira. Ya gina duniya kuma ya gina lahira dalilin kuɗi. Shi ne zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mawaƙi ya ce kuɗi abin nema ne. Ka sha wuya, in ji Shata ya ce, ka sha wuya ka samu kuɗinka, to ka kashe su ta hanya mai kyau. Another person will use the same money to assassinate and harm other people. Wani kuma the same wannan kuɗin zai amfani da su ya cuci mutane, a kashe mutane gurin campaign, a zubar da rayukan mutane, a yi kidnapping ɗin mutane, da kuɗi zai amfani. A yi wa mutane, a yi wa ‘yan mata fyaɗe duka, wani da abin da zai da kuɗinsa kenan. Ka ga still wancan ya yi amfani da kuɗi gurin gina duniyarsa da lahirarsa, wannan ya yi amfani da kuɗi gurin kashe duniyarsa da lahirarsa. Don haka shi kuɗi a karan kansa ba sharri ba ne, wanda yake zai handling ɗinsu shi yake determine ka yi amfani da su abu mai kyau ko abu mara kyau, ka zaɓi wuta ko ka zaɓi aljanna. In Allah ya baka kuɗi, kana da wannan option ɗin duka guda biyun a hannunka, ko wuta ko aljanna ka zaɓa, ko kai aiki mai kyau ko kai aikin sharri. Wani in ya samu kuɗi zai gina masallatai, ya gina makarantu. Wani in ya samu kuɗi a lokacin yake tunanin zai more rayuwarsa, zai kama gida guda a hotel ko wani apartment guda a hotel, yau ya kwana da waccan, gobe ya kwana da waccan, jibi ya kwana da waccan, kullum ana cikin kawo masa ‘yan mata. Wani shi kawai yanda ya fahimci kuɗi kenan, kawai a kawo masa duk ‘yan matan da yake so, in ya gama abin da zai yi da su, ya ba su wata 100,000 ko 200, wacce take da dogon buri ya ba ta 500, wacce ya ga tai taurin kai a ba ta miliyan 1, mai bala'in taurin kan tsiya a sallame ta da miliyan 5. Saboda kawai yana ganin shi ya samu kuɗi, don haka dole ya more rayuwarsa. Shi ta wannan perspective ɗin ya samu kuɗi. Wani ma saboda yana ganin Allah ya kyauta. Wani kuma zai fara bibiyar gurare da suke ba su dace ba ko gidan gala, ire-iren wannan. Wani kuma in ya samu kuɗi zai fara tunanin tafiye-tafiye, yau yana Saudiyya, yau yana Europe, gobe yana Ghana, jibi yana Cameroon, gata yana Dubai, citta yana Malaysia, following day ya tafi America, ya tafi Europe, ya tafi Ingila. Shi kawai yanda ya fahimci kuɗi, ya dinga yawo ƙasashe ƙasashe. Na'am, abu ne mai kyau, ƙul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalq. Yin tafiya da tafiye-tafiye ba laifi ba ne, amma kowa da yanda yake fahimtar kuɗi in ya same su. So handler ɗin kuɗin take determine mene ne kuɗi. It is said that money bring out the deep heart desire of a person. A taƙaicen taƙaicewa, kuɗi suna bayyana ɓoyayyen buri da matsananciyar buƙatar da Allah ya halicci mutum da ita tun yana yaro. Idan misali mutum a zuciyarsa sharri ne, sanda ya samu kuɗi sharrinsa zai ƙara fitowa. In mutum alheri ne a ransa kuma babban desire ɗinsa alheri ne, in ya samu kuɗi alheransa ne za su ƙara bayyana, alherai zai ta yi da su. Don haka in kana da desire ɗinka alheri ce, ka samu kuɗi ka fi Ɗangote, damammaki ne ka samu, za mu ƙara ɗaukaka a gidan aljanna. At the same time, if you are a good person, you will definitely do more good in life based on your heart desire. In kai mutum ne nagari, ka samu kuɗi, za ka yi Za ka ƙara ayyuka ne na gari. In kai mutumin banza ne, in ka samu kuɗi za ka yi ayyuka na banza. Wannan shi ne kawai tsarin rayuwa. Amma shi kuɗi a karan kansa ba aikin banza ba ne ko kirki. Kawai kai mai shi kake shi yake determine. When you understand that money is not evil, you will feel confident in learning about how to attract money into your life. In ka san in kana in ka yi understanding cewa kuɗi ba sharri ba ne, kuɗi ba halaka ba ne, wannan zai ƙara ma ƙarfin gwiwa wurin samun kuɗi. Yanzu duk wanda yake bibiya ta ya cire cewa kuɗi halaka ne, samun kuɗi halaka ne. Ya yarda cewa zai iya samun miliyoyi online, zai iya zama multimillionaire, kuma ya yarda cewa zama multimillionaire ba abu ne wanda yake abin aibu ba, abu ne wanda in ya gwada zai iya kuma zai yi. Kuma idan ya yi, abu ne da
Wannan littafin yana daga in kana sauraron wannan bidiyon a yau ka nemi wannan littafin. I quickly started searching all nearby bookshop to get a copy of this book. Sai tafi kowane bookshop ne ya samu copy na wannan littafin. After the program, I eventually got one after 3 months. Bayan wani program ɗin sai ya samu ɗaya bayan wata 3. I have now read Think and Grow Rich about 40 times, but the first time I read it, I couldn't understand a word of it. Ya ce ya karanta wannan littafin Think and Grow Rich. Ya karanta littafin nan sama da sau 40, ba sau 40 ba. Ya karanta shi sama da sau 40, amma a karon fari fari da ya karanta ba abin da ya fahimta. Wannan yana daga abin da yake taɓa affiliate marketers da yawa. Za su gama course ɗinsu, su gama, su bibiya, su ƙara bi, su ƙara bi. Abin da aka yi na mindset ma su bi, su bi, su bi, ba su fahimci komai ba. Saboda me? Tunaninsu sanda suke karantawa daban da abin da suke karantawa. So bayan da za ka fahimta. Yanzu wataƙila wani zai fahimci wannan littafin a yanzu da nake biya shi tare da mu. Saboda ina ƙoƙarin na janyo abin da yake nesa a tunaninsa ya dawo da shi kusa. Amma yanzu wani in ya zauna shi kaɗai karanta littafin ba lallai ya fahimci kalma ɗaya a littafin ba. Saboda me? Abin da yake a tunaninsa daban a sanda yake karantar littafin da kuma abin da ake faɗa a littafin a haƙiƙa daban. Dan haka zai karanta littafin sau 10 ba zai fahimci me littafin ya dosa ba, saboda a tunaninsa daban, littafin daban, sun yi baran-baran. Don haka wani zai iya, duk da haka kuma ba mamaki a samu wanda yana kallon wannan bidiyon nawa ya bi ni tun daga farko, amma ba abin da ya fahimta, saboda tunanin da yake yi a sanda yake kallon bidiyon daban, maganar da nake yi daban, abin da yake cikin littafin da nake karantawa daban. Wa alaikum salam. Some of my friend and course mates start to warn me that I was thinking too much about getting rich. Sanda kake karanta littafin nan, abokansa suna cewa yana da dogon buri, tunaninsa yayi yawa akan kuɗi. Wannan yana daga farkon abin da yake fara kashe wanda suke da burin online business. Ɗan uwansu da wannan in an ga ya dage akan course ɗinsa ya gama, sai a tunanin ai yana da burin lallai sai yayi kuɗi. So daga nan in ya bi gama gari, sai ya ajiye course ɗinsa ya daina. Sai ya koma wancan tunanin Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu na wancan labarin da na karanta muku. But really it is bad thing to think about getting rich, and it's not thinking about getting rich the good choice. Make no mistake about this, thought are things. Tunani shine komai. Your consistent thought eventually had a way of manifesting in your life. Abin da ka fiye tunani yau da gobe kusan kullum, abin da kai believing, abin da yake a tunaninka, wannan shi yake juyewa ya koma rayuwarka. Abin da ka fiye tunani, ka fiye yarda da shi, shine makomar rayuwarka. I could go on and on about this, but the main lesson I need you to draw on from this section are there are two types of mindset about money, and whichever one you choose eventually affect the flow of money to you. Akwai mindset guda biyu game da kuɗi, kuma duk wanda ka zaɓa a cikin wannan ya dangana da kai. It's either you have a poverty mindset or prosperity mindset. Ko kana da poverty mindset ko kana da rich mindset, wealth mindset. Kana da poverty mindset na talauci ko kuma kana da mindset na arziki. Haka mindset ɗin yake guda biyu.
Mindset ɗin masu kuɗi daban, mindset ɗin talakawa daban. In kana da mindset ɗin talakawa, ba za ka taɓa yin kuɗi ba wallahi. In kana da mindset ɗin kuɗi, to shine daga talauci Allah sai ya taimake ka kuɗi. Amma idan ba kana da tunanin talauci, poverty mindset, Allah ma ba zai taimake ka ba. In Allah baya taimakon bawa, sai ya taimaki kansa. Kuma mafi abin da muka sani, domin mafi abin da muka sani da abin da muke ji game da kuɗi tun ƙuruciyarmu abu ne wanda yake ba daidai ba ne gaskiya. Kuma hakan ba zai canza ba sai kana karanta littattafai da suke da alaƙa da financial freedom. Za ka tabbatar da mafi tunanin da muke da shi akan kuɗi ba daidai ba ne. Wannan ya sa nake recommend wanda yake saurara ta ya dinga karanta littattafai. Zai samu sauyin tunani kuma zai taimake shi ya cika burikansa. Ɗaya daga channel, YouTube channel da zan recommending ka dinga saurara, akwai wata Jim Rohn, Jim Rohn Motivation. Wannan channel ɗin ta taimake ni sosai a rayuwata gurin samun sauyin tunani gare ni. Domin yana faɗa kalmomi wanda ni babu wanda ya taɓa bani irin waɗannan shawarwari. Kuma na ji kalmomi waɗanda sun taimaka mini sosai gurin sauyin rayuwata da abin da a yanzu ba zan iya baku labarinsa ba. Amma wataƙila a nan gaba in Allah ya taimake ni zan baku labarinsa. Amma for now sai dai na yi shiru na bar abin a cikin raina. People with prosperity mindset believe that there is a lot of money out there, and they also believe that it is theirs. They treat money decently and appreciate others people. Wanda suke da prosperity mindset suna kallon kuɗi is available. Kuɗi wannan kuɗi ba halittarsa aka yi ba, ƙirƙirarsa. Wannan ƙirƙirarsa aka yi. In ka san yadda za ka karɓe su. Money is, in ka san yadda za ka karɓe su, za ka samu share ɗinka. Na manta yaya kalmar take. A wani littafi ne da na karanta. Amma kuɗi akwai shi kuma mutane suna da kuɗi. Kawai ka san yadda za ka samu share da rabonka, za ka karɓi rabonka. In ka san yadda aka, kuma in ka san yadda ka samu, za ka karɓi rabonka da yawa daga gurare da yawa. Za ka karɓi rabonka da yawa. Na haka za ka same su da yawa. Yanzu a intanet akwai billions of people. In ka san yadda za ka samu kuɗi da su, za ka tara kuɗi da su biliyan. Barka, alaikum salam. In kuma ka rasa yadda za ka same su, wannan matsala ka ce. In kuma kana kallon kuɗi, rayuwa tayi tsada, kuɗi babu kuɗi a hannun jama'a, shine poverty mindset. Shi kenan. People with the poverty mindset believe that money is scarce. They treat and handle money indecently and they hate people who are wealthy. Kana tsanan masu kuɗi, ka ƙyamace su. Kana kallon ƴan mafiya ne, you are good to go. Which is why they remain poor. Sai ka ci gaba da zama cikin talauci da ƙyamar masu kuɗi da tsanarsu. Aikin ka yayi kyau, masha Allah. Action plan. Make a decision today to make yourself prosperity conscious. Get a copy of Think and Grow Rich by Napoleon Hill and start reading. So duka abin da muke, duka wannan awar da muke gaba ɗaya muka ɓata. Abin da za ka yi, ka cire wancan tunanin na talauci, ka sa tunanin na'am sannu Abdul, ka sa tunanin masu kuɗi. Sannan kuma ka nemo wancan copy na wancan littafin ka fara karantawa. Wannan shine daga action ɗin da ya kamata ka fara ɗauka a yau. Ka sa cewa kuɗi is available anywhere kuma you can grab your share. Ni kuma zan a cikin a darasin da zan nuna ma hanyoyin da za ka bi ka samu wannan share ɗin taka. Understanding the money and its movement. One of the main problems that people have with the money is that we often think it is bunch of special papers printed by the CBN. Yana daga babban matsalar da muke samu akan kuɗi, muna kallon printing ɗin takardun da CBN ta yi print. Kuma CBN ɗin nan tana raba manyan 'yan siyasa. Na haka kuɗin nan is not available. Takardu ne da CBN ta raba, kuma akwai waɗanda CBN take so take ba su wannan kuɗin. In ba ka shi yasa waɗannan da suke sace kuɗin da CBN take raba su ne suke arziki, su ne masu kuɗi. Kai in dai ba, in dai duk wanda ya kuɗi ɓarawo ne, saboda takardun CBN ce take buga su.
Wanda yake da hanyar da zai iya satar kuɗin CBN shine mai arziki. Wanda bai da hanyar satar kuɗin CBN, shi wannan zai ƙare a talaka. Wannan yana daga babban matsalar da muke samu game da kuɗi. Why is it that some people have a lot of money, sometimes running into billions, whereas some other people struggle to even acquire tens of thousands? Me yasa za ka ga wasu suna da billions of money, wasu kuma suna ta ƙoƙarin ma su ko 10,000 ma su samu? Wani akwai wanda in ya samu miliyan 100 a yini, ya yi asara a kasuwancinsa. A ranar ba a yi riba ba, kasuwa ta yi asara. Wani in ya samu miliyan 10 ne yake ganin kasuwa ta ya yi asara a wannan rana. In ya samu miliyan 1 yana ganin yau ba ta yi kyau ba, an tafka asara. Shi kuma wani in ya samu 10,000 yana ganin ya ci babbar riba a wannan rana. Wani kuma in ya samu 5,000 ne yake ganin ya ci babbar riba. Wani 1,000 gagararsa take ma ya samu a yini. Wani in ya samu riba a yinin gaba ɗaya ya samu 500. Wani yanda zai fita haka zai dawo. Me yasa duka haka take faruwa? Wannan, the first thing that we should be looking at is the mentality of scarcity or plenty, but that is not all. The other thing is that I call the law of value. Babban abin da za mu mai da hankali shine law of value. Kima ko daraja. Value. Abu mai kima ko abu mai daraja. And that bring us to the real definition of money. Wannan shi ya kawo mu haƙiƙanin ma'anar kuɗi. Za ka ce menene kuɗi, Abdul? I think if you are going to be a live breathing cash machine, kana so ka zama ATM mai aman kuɗi, you have to know exactly what money is and how it works. Kana buƙatar ka san exactly what money is, menene kuɗi kuma ya kuɗi yake aiki. Sanin haƙiƙanin menene kuɗi, yanda kuɗi yake aiki, zai sa ka san yanda za ka samu kuɗi. Rashin sanin menene kuɗi, ya kuɗi yake aiki, zai sa ka yi ta struggling wurin samun kuɗi kuma ba ka same shi ba. Wannan shine theory of value. Me yasa wasu ke samun billion, wasu ke samun millions? Value, daraja. Zan yi bayani duka da a ci gaba da bibiya ta. So what is money? Menene kuɗi? I was not a good economic student while in school, but I remember that in economic they taught us that money is primarily a medium of exchange. Money is a medium of exchange. Hanya ce ta musaya. Hanyar musaya shine kuɗi. Hanyar musaya or means of exchange shine dai hanyar musaya. It is a way for a person to trade what he has for what he wants. Shine hanyar da mutum zai cinikin abin da yake so da abin da yake da shi. Kana da abu kaza, kana son kaza, sai ka ba da abin da kake so ka samu abin da kake so. Shine trade by barter. Ban gishiri na baka manda. Ba ina da kaza, ungo kaza. Kana da kaza, ba ni kaza. Normal man yanzu na san abin da ya zo tunanin wasu da yawa. Ina da shadda misali, kana da kuɗi, ungo shadda ba ni kuɗi. So wannan is an exchange, amma ba irinsa nake nufi ba a nan. Zan bayani, a ci gaba da bina daki daki. That means the more exchange, amma wannan good definition, ba ni ƙosai ba ga kuɗi, an yi musaya. Duka kuɗi haka yake a ko ina ma ka ɗauka wannan musayar shine kuɗi. Kawai ina da wani abu, kana da wani abu. Ina buƙatar kuɗi, kai kuma ni ina buƙatar kuɗi, ga abin da nake da shi a ƙasa. Kai kuma kana da wannan abun, kai kuma shi kake buƙata. Na haka na baka wani abun ka bani kuɗi, mun yi musaya. Ka bani abunka, na baka abuna. So me yake bambanta darajar kuɗin da muke samu? Me yasa za mu ga wannan yayi awa 10 a aiki, ni ma na yi awa 10. Wannan awa 10 wannan ya samu miliyan 1. Kai kuma da kai awa 10 ka samu 10,000. Wancan yayi awa 10 ya samu ₦100. Wancan yayi awa 10 bai samu komai ba. Shine bambancin value, musayar da aka yi. Abin da aka musaya aka samu kuɗin shine ya bambanta. Ba awannin ne suka bambanta ba.
That means the more exchange a person does to get other people what they want, the more money you make. Yawan musayar da kai wurin ka ba mutane abin da suke so, yawan abin da za ka samu kai ma. In case musamman you don't, in case you don't, that is what it means. Ko in case baka san meye kuɗi ba, wannan shine kuɗi. Money is means of exchange, exchanging what you have for what you want ko for what you need. Hanya ce ta musayar abin da kake so don abin da kake da shi don abin da kake so. In short, a taƙaice, what you want to use as exchange to get what you want has to be something that is of valuable so that you can get value in return. Wannan shine hanyar samun kuɗi online da offline a ko'ina. Duk abin da kake so ka ba da shi musaya, ya zama abu ne wanda yake of value, abu ne mai daraja. Wanda kai ma za ka samu value in return. Ka ba da abu mai daraja, kai ma ka samu kuɗi masu daraja. Wannan duk abin da aka musaya ya zama haka. Ya zama kai musayar value and get value in return. So if you have a lot of land, in kana da filaye da yawa, misali kana buƙatar kuɗi, kana da filaye amma ba ka da kuɗi. Ace za ka yi bikin ƴa, kana da fili ba kuɗi, amma kana da fili. Kuɗin da za ka yi biki ka yi mata kayan ɗaki babu shi. Kuma kayan ɗakin nan an san dole ne. Ko ace za ka yi aure, kana da fili amma ba ka da kuɗi. Kuma za ka yi gini, za ka yi wannan. Ka ga kana da filaye, ka kana buƙatar ka saida wani filayen domin ka samu kuɗi ka gina ɗaya daga ciki. All you have to do is to sell the land and get money for it. Duk abin da za ka yi, ka saida wannan filin, ka samu kuɗi, ka yi kayan ɗaki, ka yi bikin ƴarka. Ka ga me? Ka ba da abu mai daraja, ka samu abu mai daraja, ka yi abu mai daraja in return. Wannan shi ne. Duk abin da za ka yi musaya ya zama abu ne of value, don kai ma ka samu value in return. People who pay you money are also getting what they want. Wanda suke biya ka kuɗi ba su yi asarar kuɗinsu ba, sun samu abin da suke buƙata, shine mai fili. By using what they have. Sun kuma da me suka samu wannan filin da suka ji daɗi suna murna sun yi ma godiya sun samu wannan filin da abin da suke da shi, me suke da shi? Kuɗi ne. Sun baka kuɗi, sun sai abu, ka ji daɗi, ka yi murna, ka samu abin da kake so. Su kuma ka ba su fili, suna ta murna saboda me? Sun samu abin da suke so. Wannan shine money. If you have more money, then simply you sell more land. In kana da a lot of land, kaga in ka samu kuɗi masu yawa, ka sai da gonannaki masu yawa. Ka sai da fulotai masu yawa, sai ka samu kuɗaɗe masu yawa. In ka sai da filaye kaɗan ko gonaki kaɗan, ka samu kuɗaɗe kaɗan.
Allah ya shirye ka, ai ran sai samu maka.
Now, Lafiya lau, sannu.
Kuma ina kwana.
Notice the way I use land. Lura da yadda na yi amfani da kalmar land in the illustration above to replace value. Na musanya kalmar value. Yana na ce in kana buƙatar kuɗi shine musayar daraja. Ka musaya wani abu da kake so don ka samu wani abu. Kuma abin da ka musaya ne ya zama shine abu mai daraja don ka samu abu mai daraja. A nan sai na amfani da kalmar fili a matsayin to replacing value. This tell us that at any point in time, money equal value equal money and money equal value, which give us this equation. Wannan yake tabbatar mana da value is money, money is value. In kana buƙatar kuɗi, ka zama value. In kana buƙatar value, value zai baka kuɗi. Value ɗin nan kuma iliminka is a value. Ni haka abin da zai fara sauya rayuwarka ka samu kuɗi online ko ka samu kuɗi a affiliate marketing. In ka tsaya ka koyi course ɗinka, ka koyi abin da yake value. Wannan abin da yake value ɗin za ka iya sayar da wani abin da ka koya domin value ne. Za ka iya in ka koyi, misali ina da course na graphic design, in kana son ka koya, in ka gama kallon bidiyon nan kai mun DM. Ina da course na video editing, in kana son ka koya, ka gama kallon bidiyon nan kai mun DM. In ka koyi wannan, za ka iya sayar da shi as a course, ka sayar da value. Za ka iya kai wa mutane aiki su biya ka, ka ba su value, za su baka kuɗi in return, ka samu value. Mutane da yawa suna buƙatar video editing saboda abu ne wanda ake kalla da wahala. In ka iya, Kana da value mai daraja, za ka iya cajar kuɗi masu daraja saboda me? You have a value. Graphic design shine identity na kamfani. Za ka iya yin flyer, ka yi logos, ka yi wannan masu kyau, za ka sami value. Mun kusan ƙarƙarewa. Naka it also leads to this understanding. Wannan shi ya haifar da mu ga wannan fahimtar. Small value, small money. Ƙaramin value, ƙaramin kuɗi. Big value, big money. Plenty of big value, plenty of big money. Wannan shi ne. Small value, small money. Big value, big money. Plenty of big value, plenty of big money. Let me explain further. Value is anything, either concrete or abstract, that can add value to the life of any person by helping them to solve a problem or something that helps them enjoy and live a better life. Wannan ina ganin zan kwana a nan saboda sai mu akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata idan za mu karanta littafin nan, kamata mu bi shi a natse saboda nuna daki-daki a fahimci hanyar da za a zama life breezing machine ɗin. Bai kamata mu yi wa littafin rushing ba. So a taƙaice abin da muka yi game da ɗan taƙaitacciyar bita. In kana so ka zama cash breezing machine, abin da za ka fara yi, abu na farko, ka fara sauya tunaninka na cewa daga poverty mindset zuwa prosperity mindset. Sannan ka nemi kwafi na littafin Think and Grow Rich. Sannan ka ya zama ka san yadda za ka yi adding value a rayuwarka, ka yi upgrading capacity ɗinka, ka ƙara iliminka, ka inganta abin da ka sani, kuma ka dinga spending lokaci wurin wannan mallakar courses, littattafai, training, ka dinga son karanta littafi. Da yawa wasu ka cire tunanin ko nawa ka sa a ranka ko nawa za ka iya kashewa gurin koyar abin da zai iya gina rayuwarka. Ka sa a ranka ko nawa za ka iya kashewa gurin sanin abin da yake value, zai ƙara value a rayuwarka. Value shine kima da daraja. Duk abin da zai iya ƙara value a rayuwarka, ka sa a ranka za ka iya spending ka koyi wannan abun. Wannan shine shawarar da zan baka. Amma in kana ganin in ka sai, misali, in ka siya course a gurin Daneji Academy, kana ganin Daneji Academy ta yi kuɗi ko kuma Daneji Academy ka adding value, ba ka kalli abin da za ka amfana da shi ba, wannan sai in ce gaishe ka, Allah ya taimake ka akan wannan tunanin naka. Amma in kana kallon in ka siya course da zai koya ma graphic design a Daneji Academy, kanka ka taimaka, nan ma is good decision for you. Ka tsaya ka koyi affiliate marketing, ka taimaki kanka, is good decision for you. Ka tsaya ka kalli cewa is a scam, shi ma abu ne mai kyau, is good idea. Yanzu kafin mu ƙarƙare wannan session ɗin, ka gaya mana a comment section a waɗannan ɓangarori guda biyu, mu ci gaba da wannan karatun da muke yi, mu ƙarasa wannan littafin a tsarin da muka ɗauko shi, ko kuma na tura mana littafin kawai a group kowa ya je ya karanta. Ko sannan sati mai zuwa mu shiga cikin abin da yake na tsarin darussan. Duk da shi ma wannan yana layin darussan mu, domin darasin da za mu yi magana a kansa shine yau akan abin da yake ne na mindset, tunani da ƙwaƙwalwa da gyaran tunani. So kuma na tabbata yanzu wannan awa 2n da muka yi wanda ta taimaka mana gurin gyara tunanin wanda ya tsaya ya fahimci abin da muka yi a cikinta. Duk da ba mu shiga cikin karatun ba, yanzu muka shigo farkon karatun. Amma yanzu iya wannan abin da muka yi ya zai taimaka mana gurin abin da ake cewa mindset da kuma yadda za mu gyara mindset ɗinmu. Kuma yanzu ya taimaka mana sosai gurin tunanin da muke da shi game da kuɗi. Wanda mafi yawa wanda suke kallon kuɗi halaka ne ko kuɗi sharri ne, a iya shimfiɗar da muka yi yanzu sun gano cewa yanzu wannan tunanin da suke da shi akan kuɗi kuskure ne, kuma yana daga abin da yake daƙile musu samun kuɗi.
Da yawa yanzu wasu da suke gyara wannan tunanin kuma suke kan hanyar gyara wannan, suka ɗauki gyara daga abin da muka yi yanzu. Da yawa wasu sauyin samun su zai sauya kuma za su ga canji a rayuwarsu. Abin da muka yi ba iya affiliate marketing ko online business ko online abun nan course ko kuma digital skill ko kuma graphic design ko abin da yake online ko kuma samun kuɗi online yake ba. Abin da muka yi yau, in ka tsaya ka fahimce shi, hatta a rayuwarka zai taimaka maka. Babban abin da za ka ɗauka a yau wanda zai taimaki rayuwarka ka ci gaba daga wannan abin da muka yi na kusan awa 2 muna yi shine ka tsaya. Akwai sanda na yi free class akan wannan smartphone video mastery, na yi wani free class akan yanda na ba da a day 5, na ba da wata formula ta awa 1. Kullum ka tashi da safe, kai lissafin abin da zai iya haɓaka rayuwarka zuwa ci gaba. Kai lissafin abubuwan da kake ganin idan ka yi rayuwarka za ta shekara 5 rayuwarka za ta koma rayuwar da kake mafarkinta. Ka tsaya ka lissafa waɗannan abubuwan kuma ka tabbatar kullum a cikin wannan abubuwan ka yi 1% na wannan abu. Idan abin da kake yi a kullum baya haɓaka rayuwarka zuwa gaba, rayuwarka ba wani sauyi da za ta yi. Idan abin da kake yi kullum yana haɓaka rayuwarka zuwa gaba, shine za ka samu sauyi a rayuwarka da kuma yadda kake rayuwa. Amma idan abin da kake yi a rayuwarka baya wani sauya rayuwarka, ba wani abu da zai sauya a rayuwarka tsawon wannan dogon lokacin. Duk abin da za ka yi ko abin da za ka sani ko abin da za ka karanta zai zama just kamar kana wasting lokacinka ne, kana ɓata lokacinka. Babu wani cikakken takamaiman ingantaccen sauyi da za a samu tsawon rayuwarka a wannan lokacin. Don haka kullum ya zama yanzu misali in main abin da kake ganin abin da yanzu akwai wanda suka recently na ba da offer jiya na last opportunity na mallaka course ɗina na graphic design. Na ba da last opportunity a daren jiya. Wanda ya mallaka kafin ƙarfe 12 na yau zai samu course ɗin a ₦6,000. Wanda suka mallaka ina taya su murna, wanda ba su mallaka ba kuma is good. So wanda suka mallaka, abin da za ka fara yi, ka tsara wa kanka timetable. Ya za ka gama wannan course ɗin, ya za ka fahimce shi, ya za ka gane shi. Sannan kuma ina zan ba da offer ta ƙarshe, ba ga kowa ba, ga wanda ya kalli bidiyon nan zuwa wannan gaɓar. Zan ba da offer ta ƙarshe ya samu course ɗin a ₦4,000, na yi ragi. Amma sai wanda ba zan announce ɗinta a group ko a wani waje ba. In dai ka kalli wannan bidiyon kuma ka zo wannan gaɓar, yau course ɗin, a yau course ɗin ₦10,000 ne. Amma in dai ka kalli wannan bidiyon, ka kalli wannan gaɓar, ka turo min da receipt ɗin, ka tura 4,000 kawai a account ɗina, ka turo min receipt. Zan baka course ɗin a iya yau da nake wannan bidiyon. Kuma gare ka da ka yi reaching wannan gaɓar a wannan bidiyon. Sannan kuma ina so in ji comment ɗin kowa. In ba ka yi liking ba, ka yi liking a wannan channel ɗin. Sannan ka yi mana subscribing. Wannan zai sa mu san tafiyar inda muka dosa da kuma abin da muka dosa. Kuma wannan zai sa mu san ta inda za mu inganta abubuwanmu. Sannan ka ajiye mana a comment section idan kana son mu ci sati mai zuwa mu ƙarasa wannan littafin a yanda muka ɗauko shi, danna 1 a comment section. In kana so mu ci gaba da wani abun a sati mai zuwa, danna 2 a comment section. In kana son mu ba da copy ɗin littafin nan a WhatsApp, mu ajiye abin da muke yi, danna 3 a comment section. In kana son mu ba da copy ɗin littafin sannan mu ci gaba da wannan darasin, danna 4 a comment section. In kana so a haɗa duka komai da komai, danna 5 a comment section. In kana buƙatar a yi komai da komai sannan in an gama wannan littafin daki gaba ɗaya sannan mu fara course ɗinmu na affiliate marketing, danna 6 a comment section. In kana son in kai ba ɗan ba ruwanka ne, danna 7 a comment section. In kana so a daina wannan abubuwan ma gaba ɗaya, a daina su duka, danna 0 a comment section. Ina sauraron ra'ayinku. Naku har kullum Umar Daneji, CEO Daneji Academy, nake cewa ma'asalam. Mu haɗu a sati mai zuwa da misalin ƙarfe 8 Insha Allah. Kuma comment, abin da ka bamu a comment section ne zai determine me za mu yi sati mai zuwa. In comment section ɗinku ya nuna zero, sati mai zuwa kaga bamu da karatu. In comment section ɗinku ya nuna mu ci gaba da wannan, sati mai zuwa wataƙila za mu ƙara wata awa 2 akan wannan tsarin. Naku har kullum Umar da nake cewa ma'asalam, ma haɗu a zama na gaba. Na gode.